Kamar yadda muka faɗa jiya kuma an rubuta wannan sanarwa da aka yi, taken abar tamu gaba ɗaya seminar ɗin shine tarihi madubin cigaban al'umma. Tarihi madubin cigaban al'umma. Saboda haka, don tabbatar da wannan maganar, don ba da hujja a kanta, sai muka kasa abubuwan kamar gida huɗu. Takarda ta farko za ta yi mana tsokaci daga ƙarni na 19, 1800 har zuwa kusan abin da muke ciki a yanzu. Ita ce takardar Malam Abdulrahman Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Akwai takarda ta yi magana akan Filistin zalla, tunda ƙasar Filistin tarihin Masjid Aqsa ya ainihin kullu sosai da abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Sai kuma abu na uku, akwai takardar za ta yi mana magana akan wata ƙungiya da yanzu tana cikin ƙungiyoyi da suke ɗan motsi da yawa, suke da ruwa da tsaki cikin abubuwan da ainihin suke gudana a yanzu. Duk da dai gaskiya sun fi ƙarfi ɓangaren ɓata al'amura ba gyarawa ba. Muna buƙatar mu fayyace su don mu zamanto mun yi wa kanmu ainihin katangar ƙarfe, insha Allah, daga wannan. Kuma a cikin wannan abin da muke zancen ci gaban al'umma da matsalolin al'umma da sauransu, akwai su da yawa ƙungiyoyin, amma dai ɗaya ta fi shafar ire-irenmu, shine injiniya a Sheikh Ibrahim Usman zai mana Allah da zai shigo, shi zai biyo bayan Abdulrahman, saboda su baƙi ne da Allah su za mu fara da su. Akwai takarda ta tsokaci gaba ɗaya kan abubuwan da ake ciki na matsalolin al'umma da kuma ɗan shawarwari da malamai suke bayarwa na maganinsu. Fatanmu ya zamanto wannan ɗin ya zamanto mana buɗe ido ko kuma faɗakarwa. Amma dai gaskiya generally muna da matsala ta tarihi dama, shi yasa muke so mu ja hankalin junanmu zuwa ga tarihi, musamman na wannan ƙarnin da muke ciki, na wannan shekarun da muke ciki. Takardar ta farko kuma da ce kila ita ce tafi kowace dacewa da asalin taken namu. Allah Ubangiji ya datar da malaman zuwa ga faɗan daidai, ko kuma ba mu ikon fahimta, ya ba mu kuma ikon aiki da abin da za mu ji insha Allah. Allah ka bismillah.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Barkanmu da saduwa a wannan zama na musamman wanda a ciki wanda malaminmu ya yi bayanin manufar wannan zama, kuma muna addu'a Allah ya sa a cimma wannan manufa ta wannan zama, Allah kuma ya sa amfana, kuma mu ma mu amfana. Batu akan tarihi, tarihi yana da muhimmanci sosai, kamar yadda taken zaman ya nuna, shine tarihi madubin ci gaban al'umma, wanda duk wanda ya san tarihi, ya san yadda tarihi yake, zai ƙara gane haka, domin shine kamar madubi na kowace al'umma, da shi take sanin ya jiyanta take kuma wanda hakan zai sa ta gane ya aka yi ta zo yau ɗinta, kuma sannan zai san za ta samu ta kuma gane ya ta kuma fara tunanin yadda za ta cimma gobanta. Shi yasa ba wani duk wani ɗan adam zaka ga a rayuwarsa yana buƙatar tarihi. Ko aiki ka je, abinda za a fara tambaya shine ka ba da CV. Shi CV ɗin nan shine tarihin wannan ɗinka, wanda kaga ta hanyar wannan CV ɗin kuma za a gane, idan aka karanci tarihin naka za a san ina ya kamata ka je. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka muhimmancin shi kansa tarihi. Addinin Musulunci tarihi yana da kaso mai girma sosai, wanda yana ɗaya daga cikin makamai da Musulunci ya yi amfani da su domin mai da shubuhohi da kuma warware wasu matsaloli wanda watakila za a yi ƙoƙari a ga an cimma Musulunci da su, ko kuma a kuma kama suka ta wannan. Akwai maganar Sa'idi wanda yake magana akan tafsirin ayar ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. A ciki bayan gama tafsirin ayar sai yake cewa a cikin wannan ayar akwai hathun ala ilmi tarikh, wato akwai kwadaitarwa game da sanin ilimin tarihi. Ya ce wa annahu tariqun li raddi kathir min al-aqwal al-batilati wad da'awa allati tukhalifu ma ulima min at-tarikh. Yake cewa sannan kuma shi sanin tarihin hanya ce wacce ake iya mayar da da yawa, ake iya martanin da yawa daga cikin maganganu na ƙarya da kuma da'awa da ake wanda suka saba na abin da aka sani na ilimin tarihi. Ya aka yi ciro wannan shine yadda Yahudawa Suke ƙoƙarin su nuna cewa Annabi Ibrahim Bayahudi ne, wanda idan mutum ya san tarihi zai san cewa Yahudawa suna komai nasu yana kowa ne zuwa ga Annabi Musa. Annabi Musa kuma a tarihance kuma ya zo bayan Annabi Ibrahim ne. To kaga ba da za Annabi Ibrahim ya kasance Bayahudi alhalin sanda ya zo ba ma Yahudancin. To daga nan ya ciro wannan. Akwai wata magana ta Ibn Ashur wanda ba na iya tuna ta, shi ma ya magana akan muhimmancin tarihi. Kuma ya ma ishe ma mu ƙara gane muhimmancin tarihi shine ilimin hadisi ma gaba ɗaya, wanda hadisi, sunna, kowa ya san matsayin sunna da kuma shi kansa hadisin a cikin musulunci, shine al-masdar athani, wato tushe na biyu kenan na shari'a, wanda shi ma wahayi ne na wannan. To amma kuma za mu ga cewa kuma kusan ya gini ne akan tarihi. Kusan za ka iya cewa kamar wani ƙurewa ne ko ci gaba ne na ilimin tarihi, kamar wani tarihi, kamar ka zo ka ce a yaren zamani ka ce wani pro max ne na ilimin tarihi, domin gaba ɗaya ya gini ne akan wannan, tunda ana magana ne akan rawi, shi wannan rawin wane ne wannan rawin, kafin a karɓi ruwayarsa dole sai an bi tarihinsa, an ga wane ne shi, daga ina ya fito, waye almajiransa, waye ɗalibansa, da dai makamancin haka. So kaga iya wannan kaɗai zai nuna mana muhimmancin ilimin tarihi, wanda yana da kyau a ce an sani. Kuma shi tarihi ba wai ana karanta shi ne ba dan kawai wai a ji daɗi ba, ko dan a kashe lokaci, ko kuma dan a yi farin ciki ko a yi baƙin ciki. Manufar karanta tarihi shine a yi ƙoƙari a ga an yi amfani da shi, an kuma bi abin da yake kunshe da shi na sunnoni da kuma na ka'idoji. Ibn Khaldun yana da wata magana wanda yake cewa shi tarihi a zahirinsa kamar labarai ne ake cewa, labarai ne ake bayarwa, a ce a shekara kaza abu kaza ya faru, a shekara kaza wani ya yi kaza. Amma ya ce asalin batininsa kuma asalin manufarsa to shine kuma yana gaya maka, yana nuna maka kamar irin sunnoni da kuma irin wasu ka'idoji kan cewa wanda ya kaza, kaza zai faru da shi, wanda bai yi kaza ba kuma kaza zai faru da shi. So wannan shimfiɗa ce akan muhimmancin ilimin tarihi domin a gane cewa ba labari ba ne kawai ba, abu ne wanda idan mutum yana karanta ne ya kuma ƙoƙarin sani domin ya san daga ina aka taho, kuma ina ya kamata a yi, kuma wani dalili ne yasa ake halin da ake ciki a yau. So wannan shine dai game da shimfiɗa game da ilimin tarihi. A tarihin musulunci, kusan tarihin musulunci yana da tsawo. Tarihin musulunci kusan yana da tsawo, amma dai za mu iya cewa kusan mafi tsananin ko kuma ka ce mafi munin ko kuma mafi mawuyacin hali da al'ummar musulmai ta shiga shine karni 2 kafin wannan wanda muke ciki. Wanda halin da muke ciki a yanzu da yawa mutane suna ganin cewa shine asali, wanda ba shi ba ne asali din ba. Wani halin da muke ciki ba shi ba ne asali ba, ba shi ba ne ba asali na ɗabi'a ba. Bai kamata mu kasance hakan ba. To amma mutum ba zai fahimci ya muke ciki a yau ba da kuma al'amura da yawa waɗanda suke faruwa a yanzu, in dai ba ya koma shekara 200 baya ba, ma'ana tun daga ƙarni na 19, 20. Daga nan ne mutum zai iya fara ganin abubuwan da suka iya kai mu zuwa ga yanzu. Mun san cewa tarihin musulunci yana fara ne daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sa aka zo aka yi al-khulafa ar-rashidin. Bayan al-khulafa ar-rashidin kuma aka zo aka yi su daular Umawiyya, daular Abbasiyya, wanda ta yi tsawo sosai, a ƙarƙashin ta an samu dauloli da dama. Haka nan har aka zo daular Usmaniyya. To daga Usmaniyya kuma, wanda ita ce daula kusan ta ƙarshe ta khilafa, kuma daga kan wannan daular ne aka fara samun wasu sauye-sauye wanda har a yanzu muna ganin tasirinsu. Shi ne na fara nan da shimfiɗa inda nake cewa yu'addu al-qarnayn al-madiyayn min askhab al-fatarat wa ahrajuha في تاريخ الإسلام الحديث، ففي خلال هذه الفترة تعرض المسلمون لنكسات ونكبات لم يسبق أن تعرضوا لها من قبل، مما نتج من جراء ما تعرضوا ما نشاهده اليوم من الضعف والهوان. Zuwa dai ƙarshe dai, tunda ba mu da lokaci, sai wannan bari wanda a ciki yake ishara ce wacce take mana nuni ga cewa halin da muke ciki yanzu da wannan mawuyacin halin da muke ciki kusan duk a ƙarni biyun baya su ne kusan kamar irin tushe na halin da muke ciki a duk wasu matsaloli da kuma rauni da ake fama da su. Fefar shafi na biyu tana magana akan za ta shine nan na kawo abin da fefar za ta kunsa, mafi mahimmanci manyan abubuwa waɗanda suka wakana a ƙarni na 19 da kuma mafi mahimmancin abubuwa wanda suka faru a ƙarni na 20, sai kuma wasu daga cikin dalilai na raunin musulmai da halin da suke ciki a yanzu, sai kuma rufewa wanda shine al-khatima. Gaba ta farko, mafi mahimmancin abubuwan da suka faru a ƙarni na 19. Ƙarni na 19, kamar yadda yake a wannan shafin, ƙarni ne wanda za a iya cewa kusan kamar wani mahatta ce ko wata tasha ce ko wani wannan ne, wata gaba ce mai muhimmanci a cikin daular Usmaniya, wanda a wannan lokacin daular Usmaniya ta shiga rauni a wannan lokacin.
Mun faɗi daular Usmaniya, mun ce ita ce kusan khilafa ta ƙarshe. Idan ka taho silsila ta dauloli na khilafa, ba na mulki ba, na khilafa, za ka yi cewa daga khulafa, halifofi guda hudun nan, sai Umawiya, Umawiyin, sai kuma Abbasiyin, sai kuma su waɗannan Usmaniyin. Kaga kenan su ne kusan na tartibi na huɗu kenan, ba na mulki ba. Akwai dauloli na mulki da aka yi, amma dukkanin su ƙarƙashin, yawancin su ƙarƙashin Abbasiyin ne, Ayyubiyin, irin Mamalik da sauransu. To ita Usmaniya kusan tashi rauni ya same ta sosai a wannan lokacin, musamman ma karni na shi 19 ɗin, wanda abinda wannan raunin ne ya janyo aka samu kamar irin fantsamar tunani da kuma kamar irin tsare-tsare waɗanda suka gina akan tsarin baruwan Allah, tsarin da ake kira da al'almaniya ko kuma secularism, wanda aka yi amfani da su a daular Usmaniya da sunan gyare-gyare da kuma sunan ƙoƙarin bunƙasa daular. Domin daular a lokacin ta yi rauni, hakan sai ta sa ta yi rauni sosai, kuma sai kuma fuskantar kamar irin ana ta cin nasara a kanta, a daidai lokacin da kuma ƙasashen Turai, waɗanda su ne daman abokan bugawarta, su kuma kullum kuma ƙara kuma ci gaba suke kuma da kuma ƙara ƙarfi da ɗaukaka. To hakan sai ya sa to su kuma a lokacin shugabannin wannan lokacin na daular sai suka ga cewa to akwai buƙatar mu ma mu kwaikwayo wasu abubuwa daga gare su waɗanda mu ma daular tamu ma za ta ƙara ɗaukaka. Me ya janyo suka yi haka shine saboda a lokacin shi kansa ma addinin ma, malaman wancan lokacin galibi ana ta rigima, amma rufe ma ƙofar ijtihadi. Yana daga cikin matsalolin da aka samu a lokacin, an samu jumudi, an samu kamar daskarewa ta ɓangaren ƙoƙarin amma dinga ijtihadi na irin wasu sabon hukunce-hukunce da makamancin haka. Ana ganin cewa amma rufe ma ijtihadi, wanda kusan magana tun a lokacin su Suyudi aka dinga tattaunawa. Ina ga Sahawi ma yana ma da wani rubutu akai wanda yake magana cewa kamar irin an ma rufe ƙofar ma ijtihadi ma, yanzu ba wani abu sabo da za a yi. To shi kuma rayuwar ɗan adam kuma, in ka ce an rufe ijtihadi, kaga akwai matsala, tunda kullum rayuwa ci gaba take. Rayuwa kamar wata taya ce wanda take garawa. To idan ya kasance ka ce ka rufe ƙofar ijtihadi, to kuma kaga za a zo matakin da wasu abubuwa za su faru sababbi, amma kuma shi addini ko kuma ra'ayoyin malamai waɗanda suka gabata ba su da babu wani abu, da haka babu amsoshin da za a baya wannan abu. To a haka ne, to kuma kaga zai zama to ɗayan biyu kenan: ko dai a buɗe ƙofar ijtihadin da aka ce an rufe, ko kuma a tafi kuma arowa daga wurin Turai, wanda shine dalili na biyu suka tafi, wanda hanya ta biyu ita ce suka je suka ɗauko daga wurin Tura, tunda ƙofar ijtihadi a lokacin ka buɗe ta ma wani tashin hankali ne. To wajen ɗauko wannan abun ne kuma sai zamanto kuma an fara kuma samun kamar irin aƙidu marasa kyau da kuma wasu tunane-tunane na su ƙasashen Turawa, wanda a madadin a ɗauko iya wannan, to kuma sai kasance an ma shiga ma ɗauko ma tsare-tsaren sa, ta tufafin su ma da ma cin abincin su ma duk ake kwaikwaya. Wannan zai ƙara nuna mana, zai nuna mana irin tasirin mai rauni ya kasance yana ƙarƙashin, ko kuma kace mai rauni ya kasance yana ƙarƙashin tasirin mai ƙarfi. Domin shi mai rauni kullum kullum ƙoƙarin sa ya ga cewa yayi koyi da mai ƙarfi, saboda yana ganin cewa mai ƙarfin nan bai zama mai ƙarfi ba sai lokacin da ya yi waɗannan abubuwan da shi yake. To a madadin ya je ya ɗauko abin da yake da amfani, kuma sai kaga kuma ya je ya ɗauko abin da ba shi da amfani. Akwai wata ƙa'ida ta Ibn Khaldun wanda yake cewa al-ghalibu al-maghlubu mula'un bi taqlid al-ghalib. Shi wanda aka ci nasara a kansa, wanda aka yi galaba a kansa, yana bala'in so ya ga cewa yayi kwaikwayo da wanda ya nasara a kansa. Ya ce fi ziyihi, hatta a kayan sama da kuma cinsa da wannan. Yayi wani dogon ba fasali ne guda a cikin mukaddima, za a iya koma. To hakan sai ta sa kuma suka shiga ɗauko, ya ce suka shiga wannan aƙidun, suka fara shiga cikin zukatan al'umma, musamman ma masu mulki, wanda irin su shi sultan kenan ko khalifa, da kuma gwamnoninsa, da kuma qadatul jund haka ne, wanda su dama waɗannan su ne kusan kamar irin mukullayen kowane gari. Domin yadda daman yadda yake a tarihi ma da ma abubuwan a wannan ma shine mutane aksarin su annasu ala dini muluki, mutane suna kan addinin sarakunan su. Da inda sarakunan su suka yi, to kuma zaka ga cewa wannan ittijahin da sarakunan nasu suka yi, zaka yana musu tasiri, zaka ga suna bi. To hakan sai yasa kuma ya ce wa qad zaharat ba'd a'rad hadhihi al-amrad fi fatrat حكم السلطان سليم الثالث ثم محمود الثاني الذي كان شديد الإعجاب بالأوروبيين، لدرجة أنه غير من الزي الرسمي للسلطان وحاشيته والموظفين إلى الزي الأوروبي. وكذلك نجح في القضاء على الجيش التقليدي للدولة، وهو ما يسمى بالإنكشارية. وأعاد بناء الجيش العثماني على طراز أوروبي. ولم يكتف بذلك بل عمد ولم يكتف بذلك
Tana sisi ko.
Ya ce: ولم يكتفي بذلك، بل عمد إلى جلب المدربين من أوروبا، مما أدى ذلك لاحقا إلى انتشار الأفكار القومية والتغريبية في الجيش، فكان ذلك سببا من أسباب سقوط الدولة العثمانية ومعها الخلافة. على أننا لا يمكننا أن نتجاوز السبب الرئيسي المباشر الذي يكمن وراء ظهور هذه النتائج بشكل مباشر، وهي الحملة الفرنسية. Shi su sarakunan Uthmani, shi masu musamman ma shi Salimu Thalith, a lokacin shi ya fara ƙoƙarin ya ga cewa ya kwaikwayo wasu abubuwa daga Turai a ƙoƙarin sa na ga ya ga cewa ya ƙara farfado da daular. Daga baya wanda ya biyo wasu a baya shine Mahmudu Thani. Mahmudu Thani mutum ne wanda malaman tarihi suke faɗi cewa ya kasance kamar irin yana da tsananin fitinuwa da Turai, har ta kai ma ta kawo ma ya ma sauya tufafin da tura da sarakuna suke sawa ya mai da shi tufafi na Turai. Idan mutum a yau ya duba hotunan, akwai hotunan sa a yau, yawanci wasu zane ne ba asali, amma kuma idan ka duba hotunan nasu zaka ga sarakunan farko za ka gansu da shiga ta alkyabba da kuma rawani da makamancin haka. Amma kuma ana zuwa kuma kan Mahmudul Thani ɗin, to sai kaga tufafin nasu ya canza. Tufafi ne wanda zaka ga irin na Turawa ne a wancan na Turawa wancan lokacin, sai kuma wata hula wanda ake kiranta da tarbush. To kaga daga nan zaka ƙara gane cewa irin rauni da aka shiga da kuma irin hazima nafsiya, wato irin karaya ta zuciya da aka samu sosai. Kuma bayan nan ma kuma sai shiga ma ɗaukowa masu ma na sojojinsa daga ƙasashen waje, daga su Tura ɗin, daga Faransa, daga Ingila, daga Almaniya, Germany kenan, ko daga Italy. Wani lokacin suna ɗaukowa daga Italy akan cewa za su tirena mai sojojinsa. To su kuma da kuma suka zo, to kuma sai kasance ba iya training suke tsaya ba, suna baza aƙidinsu da kuma tunanin-tunaninsu. Kafin ka ce me, sai ga aƙidu da kuma munanan tunane-tunane sun bazu a cikin sojoji, wanda sojoji kuma dama su ne kashin bayan gwamnati. Idan ka ce domin kaga sun tunda suna da ƙarfi, a koyaushe za su iya kifar da gwamnati. Kaga idan suka kifar da gwamnati suka zo, to irin wannan afkar ne wanda daga baya abin da ya faru kenan. Daga baya su ne suka zamanto kuma daular Usmaniyar matsala haka, a ƙarshen suka ma sanadiyar ma hamɓarar da ita wannan daular, wanda duk wannan karar ne, wannan mataki ne da shi Mahmud ɗin ya ma ɗauka shi, kusan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka janyo haka. Ya ce kuma manya-manyan dalilan da suka haifar da wannan hazima nafsiya ɗin shine, na je haditha ta biyu a wannan zamani, shine alhamlatul faransiya. Alhamlatul faransiya wani yaƙi ne da Faransa ta yi ƙarƙashin jagorancin Napoleon Bonaparte, ɗaya daga cikin manya-manyan sarakuna na Turai da aka yi bayan athaurar Faransiya. Mun san cewa tarihin Turai shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Idan ka taho daga da sun kasance suna maguzanci, suka da suka karɓi Kiristanci, aka shiga abin da ake kira da alqurunul muslima ko kuma alqurunul wusta, Middle Age kenan kamar yadda suke kiran shi da Turanci. To a lokacin sai zamanto an samu clash, an samu faɗa sosai tsakanin addini, malaman addini waɗanda suke da haimana, suke da tasiri sosai akan su rayuwar Turawan gaba ɗaya. Aka yi ta wannan gwagwarmaya har dai a ƙarshe dai ya zamanto dai an yi abin da ake kira da thaurar Faransiya a ƙarni na 18 ɗin a lokacin, wanda wannan thaurar ta zo ta zamanto kamar ma tawaye ta mayu addini. To sai nan kuma sai ta wanda a ƙarƙashin wannan thaurar ne aka fara kafa gwamnatin farko wacce ba ruwanta da Allah, gwamnati ta Almaniya a nan Faransa. To sai zamanto an shiga cikin hatsaniya, wanda dai a cikin wannan hatsaniyar shi Napoleon ya samu ya ma iya ɗarewa kan jagorancin Faransa, kuma da kuma ya kuma ɗare wannan jagorancin Faransa, kuma sai zamanto kuma ya shiga kuma yaƙe-yaƙe da ƙasashen Turai, yana ƙoƙarin ya ga cewa duk sun shiga ƙarƙashin tasirinsa, wanda kafin ka ce mai sai gashi kuma sama da rabin Europa, rabin ƙaratul Europiya, nahiyar Turai, duk sun ma shiga ƙarƙashinsa. To daga nan kuma sai ya gangaro kuma nan ƙasar Masar. Ƙasar Masar, wanda ya yaƙi ƙasar Masar a shekara ta 1798 kuma ya yi nasara. Shi Napoleon kusan shine mutum na farko, ko kuma ka ce a tarihin Masar, tun da aka yi fatihinta, tun da musulunci ya shiga zamanin Umar ibn Khattab, bata taba shiga hannun, bata taba fada a cikin hannun waɗanda ba musulmi ba sai akan wannan shi wannan sarki. Saboda idan muka bibi tarihi za mu ga an ta yunkuri a ga an ƙwace ta, sabanin garin Sham. Sham ya faffada hannun salibiyin da aka yi a wancan lokacin, amma salibiyin kuma a kuma gefe guda kuma sun ta attempting su ga cewa sun mamaye ƙasar Masar, to amma kuma ba su yi nasara ba. Hakan yasa ai 'yan ƙasar suke mata take da Misrul Mahrusa, kamar irin Allah yana irin ana gadinta, Allah yana gadinta. To a tsawon tarihin musulunci ba taɓa mamaye Masar ba sai a wannan lokacin, kuma a cikin sauƙi kuma su Faransiyin a lokacin suka ci Mamalik nasara da yaƙi. Mamalik a lokacin su ne waɗanda suke mulkan Masar, amma kuma ƙarƙashin Usmaniyin, saboda asali daman Mamalik daban, Usmaniyin daban. Usmaniyin da suka ci Mamalik da yaƙi, to sai zamanto sun basu su ci gaba da mulkan Masar ɗin Amma kuma ƙarƙashin iko na Uthmaniyyi. Su Mamalik su ne waɗanda suka yaƙi Tata da waɗannan. To sai zaman to kawai ana zuwa ana fara yaƙi, kuma sai gashi kuma cikin sauƙi an ci su, an kuma mamaye ma kuma garin Masar ɗin. Yake cewa amma kuma sai dai kuma da tirjiya ta al'ummar mutanen ƙasar, haka da suka ci nasara akan Faransa. Bayan shekara 3 kuma suka fatattake ta daga nan ƙasar. Ya ce duk da cewa hadhihi al-hamla qad fashalat fi nihaya wa tarrat lil insihab نتيجة ضربات المقاومة الإسلامية، إلا أنها خلفت آثار مدمرة في نفسية المسلمين وسببا من أسباب هزيمة الأمة الداخلية. Yake cewa duk da cewa wannan hamla din a ƙarshe dai bai ta nasara ba, an kore ta sakamakon tirjiya da al'ummar musulmai 'yan ƙasar suka bayar. Shekara 3 suka yi, amma shekara 3 nan da kyar suka iya ƙarasa ta, amma ta ma kai ma ga an kashe ma kwamandojin wannan yaƙin, domin Napoleon da ya yi wannan abin da ya yi, to kuma sai ya fita daga ƙasar ya koma can Europe domin ya je sassaita wasu abubuwa. Sai bar khalifansa wani ana kiran shi da Kilifir. To shi Kilifir ɗin ƙarshe ma wani ɗalibi ne ba a Zahari, Suleiman al-Halabi dan Suriya, shine ya zo ya kashe shi. To da ya kashe shi kuma, wanda daman dan ko da Napoleon ya mamaye ƙasar ba zama lafiya, ya ta ƙoƙarin ya gaba cewa ma ya ma shiga jikin musulman ƙasar, har da ma ba da ma sanarwa cewa ya ma musulunta. Ya ma yi wani dogon saƙo ya aika musu yana cewa ai ba ma su ma ga cewa ya ma shiga ma garin Roma ba, ya ma ruguza fadar Papa Roma, wanda ya yi wannan tunda duk a rigimar ne da addini, kuma da yake tunda Roma tana da tasiri, wannan sai kai shi ya ma yaki wannan. Amma kuma ƙarshe kuma bai samu karɓa ba, dan har ma maulidi ma an ba da labarin cewa kuɗi ma yake ma bayarwa a shirya maulidi domin a nuna cewa yana tare da mutanen ƙasa. To bayan kashe wannan Kilifir ɗin, sai wani ya mai gurbinsa, wani shine Mino. To Mino ɗin daga baya kuma da zama ya kiwa kuma sai tattara ya bar wannan yankin. Duk da irin wannan nasara da musulmai suka yi, amma kuma wannan hamla ɗin ta saka kamar irin wasu athar mudammira, ma'ana ta haifar da wani tasiri a cikin zakatan musulmai wanda su ne kusan suka kai ga karayar zuciya, domin Faransa sun zo da wani abin da musulmai ba su taɓa gani ba, kamar irin wasu salo na mayaƙe-yaƙe wanda da musulmai gani suke a wancan lokacin sun fi kowa ci gaba, ba wanda ma zai ma iya taɓa su, musamman ma a zo a ce a yankin Masar wanda ake ganin cewa nan ne kamar irin zuciyar musulunci. To kuma sai gashi kuma cikin lokaci guda kuma duk an zo duk an fatattake su, an zo an wannan. Sai gashi Faransa da suka zo sun zo da malamansu da kuma mustashriqun ɗinsu, waɗanda su kuma a lokacin suka dinga nuna mutane wasu abubuwa waɗanda ba su saba gani ba. To wannan sai sa duk suka ruɗu, har ya zama ma suna magana cewa wannan al'umma ma wannan ai su sutun ma amma ba su a baya. To duk da cewa sun ci nasara sun kore su, amma duk da haka wannan abun sai ya zamanto yana cikin wannan, yana cikin zukatansu. Wanda nan wata magana ce ta Muhammad Qutb, ya kawo maganganu, ya yi dogon jawabi akan yadda tasirin hamlar Faransiya din ya shiga cikin zukatan musulmai sakamakon kare zuciya da aka samu sakamakon abubuwan ci gaba da aka gani suna da shi a duniya. Domin a lokacin musulman su ma suna da ilimin, kuma kamar yadda Jabarti, ɗaya daga cikin malaman tarihi, yake faɗa, yake cewa ya san babansa da yake malami ne, ina ga abin da ya shafi kamar irin harkar irin kimiyya da kuma irin mechanical engineering, yake cewa ya san da yawa daga cikin Tura suna zuwa wurin babansa karatu, su zo su yi karatu kuma su kuma koma. Amma bambancin su Tura da musulmai a wancan lokacin, su Turawa, su musulmai akwai ilimin amma kuma yana cikin littafai, ba wanda ya tunani, gwamnati a wancan lokacin ba ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta fito da shi an ɗabbaka shi ba. Su kuma Turawa kuma da suka karanta, to sai kasance kuma idan sun koma ƙasashen su, su kuma sai su dinga applying ɗinsa. To sai zaman to sai ake ganin cewa Turawa kamar su suke da abu. Amma asali wanda ya san hadarar musulunci ya san cewa duk wani ci gaba ma da ake da shi ma a yau, idan ka zare hadarar musulunci, to ba za a kai yanzu ba. Abubuwan da dama da ake amfani da su din, hatta su musamman ilimin likitanci da kuma irin mechanical engineering. Akwai wani littafi za ku iya zuwa ku karanta, ماذا قدم المسلمون للعالم. Littafi ne mujalladi biyu ne, ماذا قدم المسلمون للعالم na Raghib Sarajani. Ya kawo waɗannan abubuwan da dama wanda idan ka karanta za ka gane cewa irin wannan ɗin musulmai da suka baya. To da yake daga baya lokacin da sojoji suka zo suka mamaye daular musulunci, karni na biyar, karni na huɗu, na biyar, to daga nan kuma sai kasance kuma al'ummar musulmi kuma ta ɗan fara ɗan ja da baya ta fuskar civilization, ta fuskar hadara. Zuwan Tatar shi ya zo, zuwan Salibiyin da Tatar kusan shi ya ƙara hargiza abu, saboda a lokacin Salibiyin da suka zo, to kuma sai kasance kuma waɗanda suka iya tunkarar Salibiyin a cikin musulmai sojoji ne. To kuma tunda su ne suke nasara, kaga su ne za su zamanto masu mulki. Shine wani yake cewa, ina kamar kuma Muhammad Ilhami ne yake cewa ita hamlar Salibiya abinda ta yi shine ta sa musulmai sojojinsu sun zamanto su ne jagorori, a kuma daidai lokacin da kuma ta halakar da sojojin Tura waɗanda su ne jagorori. Sai kasance su a can Tura ɗin an samu jagorori waɗanda ba sojoji ba, su kuma sai suka tafi kuma bunƙasa ilimi. Mu kuma nan kuma ƙasashen musulmai kuma tunda sojoji su ne suka yi takaddumi, to shi kuma soja daman galibi bai damu da wani harkar ilimi ko kawai dai abin da ya shafi yaƙi da wannan.
Haka shi ɗabi'arsa take, tunda kowa da yanayinsa. To kaga sai zamanto ilimin ya dakushe. A sabanin da kafin sojojin, zaka ga kulafa amma malamai ne ma, sarakuna zaka suna ta shiji ma wajen harkar ilimi. To shi kuma soja an zo a hali na yaki, ba ta wannan ake ba, kuma shi ba ta ba na tarbiyyar bace da shi ba. To sai kasance akwai ilimin amma yana daskare a cikin littafai, bai fito a fili ba. Su kuma Turawa kuwa lokacin sai zo sai su karatu, sai su tafi sai su ɗabbaka shi. To da yadda suka zo Masar din, sai suka dinga nuna mutane, mutane kuma sai suka rudu, sai aka ɗauka cewa ai sai zamanto wannan ya samar da karaya ta zuciya. Hadisa ta biyu kuma a ƙarni na wannan na shi ƙarni na 19 ɗin shine hawan usrar Muhammad Ali zuwa ga khilafa, ga sarki, ga sarautar Masar. Muhammad Ali wani mutum ne wanda asalinsa mutane kamar ma'aikaci ne na daular Usmaniya, dan Albania ne, dan Albania, garin kasarsa Albania, dan can ne. Kuma ana ma faɗin ma cewa asalinsa ma shi kamar ma dillalin ma kamar irin wiwi ne ma haka. To kuma ma'aikaci ne, idan irin daula tana so ta yi rashin mutunci akan waɗanda ba sa son su biya haraji, to kuma su ake ɗaukowa, tunda an san ba su da imani, ba su da tausayi. To a 1805, a lokacin da Faransa ta fita daga Masar, to sai kasance tunda Faransa still ta fita daga Masar, amma kuma tana da tasiri akan daular Usmaniya, tunda tana da rauni. Wani lokacin haka suke iya farlanta musu wani abu ma wanda ba su iya ba, dole su suka sai aka yi sai suka gano Muhammad Ali din, suka ga cewa wannan idan ya samu Masar, to za a samu canji. Ita muhimmancin Masar a duniyar musulunci tana da muhimmanci sosai, tunda ita ce kamar zuciyar musulmai. Da Masar da Sham su ne wannan kamar kalb, su ne kamar irin zuciya na ƙasashen musulmi. Idan ka cin musu, to kuma kamar kuma ka cimma sauran ƙasashen musulmi. Shi yasa duk wani canji idan ka karanta a tarihin musulunci, zaka ga galibi daga wannan yankin yake fitowa, yankin Masar, yankin Sham, nan ne daman headquarter. In kuma duk canji da zaka yi dai babu wannan, to zaka ga abun baya iya kaiwa yadda ake so. To haka dai suka gano shi dai, ƙarshe dai kuma suka ko matsawa Usmaniya, sai da dai aka bashi wannan din Masar din, aka bashi shugabancin Masar, wanda a ƙarshe da ya zo Masar, tunda Masar a lokacin akwai shugabannin da yawa, akwai malamai a lokacin, akwai manyan gari waɗanda suna da tasiri, tunda a lokacin Masar ba tsare yake na daular haditha ba, abinda ake kiran shi da modern state. Modern state shi mutum ɗaya ne wanda shi ke da komai, yake da iko, amma a wancan lokacin babu wannan tsarin. Da haka sai kasance malamai suna da tasiri sosai, haka nan manyan gari su ma suna da nasu tasirin. Shugaba yawanci ba tasirinsa bai kai nasu ba, kuma shi yawancin abin da yake kawai zartarwa ke, kuma aikinsa ma ya mafi kama da irin aikin tsaro. Za ka yi cewa kawai harkar 'yan sanda da harkar sojoji da kuma irin buga kuɗi da tsare-tsare. Amma abin da ya shafi kamar irin harkar lafiya, harkar kamar irin karantarwa, harkar i'lam, yawanci ba ta hannun shugabanni a wancan lokacin. Za mu zo magana akan wannan. To shi da ya zo, to kuma duk sai mamake waɗannan ɗin, ya zo ya haɗa wani, ya zo ya shirya wata mazabaha da ake kiranta da Madbahatul Qal'a, inda ya zo ya kira manyan garin a matsayin kamar irin wani taron cin abinci. Daga nan kuma ya sa kuma duk aka bi su ana kakkashe su ana wannan. Ƙarshe kuma bayan ya tabbatar ya gama da su, to kuma daga nan kuma sai fara kuma ɗabbaka ajandar sa a nan ƙasar Masar ɗin. Shine kusa kuma har ma ta ma kai ma ta kawo ma a lokacin ya yi ƙoƙari ma ya ma ga cewa ya ma kifar da daular Usmaniya din ma gaba ɗaya, domin ya shiga yaƙe-yaƙe da daular Usmaniya, amma ya ƙwace ma yankin Sham a hannunta. Daga nan kuma ya kuma tunkari Istanbul. Abin da ya hana shi a lokacin ya mamaye Istanbul din ya kuma ruguza daular Usmaniya, domin a lokacin zai iya, shine Tura din ne a lokacin suka dakatar da shi saboda ba su shirya ba, saboda gani suke idan aka ruguza daular Usmaniya, to kare shine zai mai gurbinta, ko da duk lalacewarsa dai, amma kuma su kuma ba sa so kuma a samu wani wanda zai mai gurbin, ya zama to ko idan an gama da khilafa, an gama da khilafa kenan gaba ɗaya. To sai suka dakatar da shi. Karshe bayan shekara 10 ma suka kore shi ma daga wannan, daga Sham. Shi kusan dai yaƙe-yaƙensa duk musulmai yake yaƙa. Ya yi yaƙe-yaƙe da dama, kuma a zamanin sa dole Masar za ka iya cewa kusan tana mulkar Sham, tana mulkar Sudan, tana mulkar har wajen su Uganda da Ethiopia, duk ya mulka wurin. Amma kuma duk yaƙe-yaƙensa kuma za ka ga kuma duk akan musulmi ne. Duk wani yaƙi da zai da musulmi, to sai ya yi nasara. Amma kuma idan kuma zai da arna, to kuma sai kaga baya daɗewa sai ya ja da baya. Akwai sojojin Ingila da Faransa da ai kaga suka koro shi daga Sham, ai kaga bai wannan ba. Haka nan ma da ya yaƙi da Ethiopia, inda ina ga wajen sau biyu yana tura sojojinsa, wanda kusan sojojin kusan duk shafe su aka mamaye, 'yan tsirari ne suka dawo. Wannan zai nuna maka shi waye shi Muhammad Ali din. Daga cikin abubuwan da ya tabbatar, ya yi abubuwa da dama, tarihinsa yana da faɗi sosai. Na farko shine wanda ya fara kawar da shari'a, ya zama to shari'a an ƙara tsuke ta, an tsuke ta a lokacin daga hukunce-hukunce da kuma tsari. Sannan kuma ya kuma fara kuma ya yi tabanni aƙidar Almaniya, secularism kenan, da kuma ƙoƙarin yada aƙidu na Turawa da awwal marra fi tarihin umma, shi ya fara wannan. Sannan kuma shine kuma wanda ya makkana, ya bawa Turawa dama a Masar da kuma Sham, har ya zamanto ma dan Bature ya ma kuma dan ya fi musulmi dan Masar ko dan Sham ma dama ma da ma Da kuma kamar irin magata a ƙasar, sai zama tuwa wai hatta haraji ma da yake karɓa, zai karɓa haraji, to kuma za ka ga harajin da yake karɓa daga wurin 'yan kasuwa waɗanda suka zo daga ƙasashen Turai bai taka kara ya karya ba, amma na musulmai kusan ninkin ba ninki. Mutum ne wanda za ka kasa gane, sai ka ga kamar wani bai hude bai hude, saboda abubuwan da ya dinga a fili ne. Sannan kuma za ka ga su kansu ma wannan ɗin su kansu su ma ɗin Misra a lokacin, ko kuma idan suka laifi, za ka ga ai har kamun kafa ma suke ma da ma kamar irin embassies na ƙasashen Turai, saboda in ba haka ba, to kuma in dai ba shi ya tsaya maka ba, to kuma ma ba za a wannan ba. Akwai, ina ga wata muzakkira na wani, na manta wani ne haka, irin rahala ne, ya rihila ne, irin matafiyan nan ne ya zo nan ƙasar Masar a wancan lokacin. To kuma sai ga irin yadda mutanen Masar suke rayuwa a wannan lokacin, to sai rubutu a kai yana ba da labarin abu. Na manta sunan littafin, amma zan bincika a kai. Yake faɗin cewa yadda ina ga ko wani ƙauye shi ya shiga ne, to irin kuma sai aka mai wani abu ba daidai ba da mutu. Su kuma mutanen ƙauye kuma suka dinga lallashin sa cewa da Allah ya haƙuri, duk abin da suke so za su mai, saboda idan ya je ya faɗa gwamnati, to kuma wannan kashin wannan ƙauyen ya riga ya bushe akan dan me yasa za a taɓa shi. Sannan kuma shine wanda kuma ya fara dasa kamar bizra, iri na farko domin kafa su wannan watan da Yahuda a Falastin. Yahuda kusan za ka iya cewa kusan tun lokacin da Roma suka kore su, tun wajen kafin haihuwa Annabi, bayan haihuwa Annabi Isa, ina ga shekara ta 130 nan abu da aka kore su daga Falastin, daga Kudus, ba su sake dawo ba sai a lokacin wannan Muhammad Ali ɗin nan. Domin daga baya Umar radiyallahu anhu sanda ya zo ya karɓi garin, a lokacin an yarje, a lokacin daga cikin yarjejeniyar da aka yi tsakaninsu da shi da Roma wajen mika musu garin shine cewa ba za a ba Yahudawa wani yanki a wannan garin ba, sai dai su dai zo su yi hajji ko su yi ibada, su dai tafi da, amma ba za su zauna ba. To haka aka yi ta tafiya to har lokacin ma Usmani masu lokacin ma kwata-kwata ma yankin Sham ma Yahudawa ba sa shiga. Yankin Sham shine a yau ƙasashen ita kanta Palestine da irin su Jordan, Urdun, Lebanon, Suriya, wani sashi na Iraki, wani sashi na Turkiya, da kuma wani sashi da kuma yankin Sina na Masar. Wannan shi ake kira da Sham gaba ɗaya. To a lokacin Usmani ma Sham ma ba sa, ko waɗanda ma ba ma musulmi ma ba sa ma shiga Sham. Sai dai ko 'yan kasuwa ne, to kuma sai dai idan suka zo, sai dai kawai dai su dai tsaya dai a bakin ruwa su sauke hajjar su. 'Yan kasuwa musulmai sai su fito, sai su tare su anan, su karɓa abin da za su karɓa, sai su tafi, saboda suna ganin cewa wuri ne mai tsarki. Shi yasa ma suke kiranta ma da Sham Sharif, abinda Turka a lokacin suke kiranta kenan. To shi ya fara shigo da Yahudawa wannan yankin, ya fara ba su filaye, ya har ma ya ma ba su ma dama ma har ma su kama kafa banki na farko, wanda kaga wanda kuma ka zo ka bashi dama ya zo ya kafa banki na farko, kaga ya tattalin arzikin yankin daga hannunsa yake kenan. Har ya zamanto a lokacin ma Yahudawa ma suna ma ja'in jama tsakanin su ma akan wannan damar da suka samu, ya kamata su yi, su sai filaye ne su dinga hijira, ko kuma a'a, ko musu kuma dinga kuma gina wuraren ibadunsu a wurin. An yi wannan tattaunawa wanda sun samu damammaki sosai a wannan lokacin. Sannan na uku kuma shine kuma ya mutsike mutanen 'yan Masar, ya karya su sosai da sunan cewa wai gyare-gyare yake da kuma ƙoƙarin kuma kafa abin da ake kira da daular haditha, wato modern state, wanda wannan ne shine kusan yayi tasiri a nafsiyar Misrawa, ya zamanto sai ya zamanto kamar irin ya hayya su ne, ya shirya su ta yadda duk wani ma mulkin mallaka ma idan ma zai zo ma cikin sauƙi ma zai ma musu da shi. Modern state, kamar yadda muka faɗa, tsari ne wanda kusan yake ma mai komai a hannunsa. Talaka, shugaban mutane ba su da wani katakusa a kai. Gwamnati ita ce za ta tsara mutum yadda ma zai ma zo duniya ma tun ma daga farko, ita ce za ta tsara. In ta ga dama ma shine ma za ta yi itirafi da shi, domin idan ma bata mai takarda ba, to da shi da babu shi daidai ne. Mutum ya zama to kawai yana yawo a cikin takarda. Sannan idan ya zo ko makarantar da zai karatu, makarantunta ne, abin da zai karanta manhajinta ne, ita ce ta rubuta, kuma ya gama kuma ya zama kuma ma'aikaci karkashinta take biyan sa, kuma sannan kuma duk abin da zai karanta ko su ji, ita ce take da damar da ma za ta tsara. Kuma sannan kuma sai kasa zai dan haka mutum a ƙarƙashin daular haditha ba shi da wani tasiri ko duka ta musu. To irin wannan shine kusan ya zama to sanda tura mulkin Ingila suka zo cikin sauƙi suka mamaye daular, saboda a lokacin na Faransa babu daular haditha, kuma makami a lokacin ba iya hannun gwamnati ke, tunda tsarin sauran dauloli na musulunci da aka yi, zaka cewa makami baya hannun ba iya hannun gwamnati yake ba a lokacin, yana hannun mutane, wanda wannan ne zai samar da tawazu. Kuma ko da babu gwamnati din, to kaga mutane za su iya kare kansu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da a yau America zaka ga tsarin su yana ɗan kama da wani. Shi yasa zaka ga su akwai talakawa, 'yan ƙasa suna da makami, to gwamnati tana da makami, ta yadda in ba inda za a yaƙi wata rana a zo a ci an kawar da gwamnati, to akwai 'yan ƙasa wanda za su tashi su zo su ɗora daga inda aka tsaya. To shi yasa su a tarihin musulunci, duk sanda ya kasance an kifar da wata gwamnati, to zaka ga mutanen talaka na ƙasa ba sa jin wani abu. Kawai kamar irin mu a nan ne, misali a zo a ce irin an zo an yi zaɓe an kada gwamna, wani gwamna ya zo, kaga 'yan ƙasa ba lallai su ga wani canji a ƙasa, tunda to su ma a wancan lokacin haka to su ma suke, tunda kusan komai a hannunsu yake. Harkar ilimi dama a hannunsu take, harkar lafiya komai a hannunsu yake. Iya aka ci in gwamnati in ta ga dama za ta iya saka hannu Amma kuma idan ta saka hannu ta bada gudunmawa ko kuma ta gina, to yawanci wakafi shi ke gudanar da komai. Malamai ma zaman kansu suke a lokacin. Alƙali ma idan zai hukunci, shi dai kawai dai shugaba sai dai ya naɗa shi. Amma irin wai wani constitution ko wani littafi ko wani abu da kawai Qur'ani ne da sunna, wanda kuma kaga wannan babu wani wanda yake sama sa sai Allah kawai. To kaga sai zamanto a lokacin mujtama yana da ƙarfi, kamar yadda ita kuma gwamnati kuma a lokacin kuma ƙarfin ta kuma laisa bai yi wannan ba. To shi kuma da kuma ya zo, to kuma shi kuma sai ya mutsike ƙarfin mujtama din, ya zamanto ya zo ya samar da daula mai ƙarfi, wanda ita wannan daula mai ƙarfi din tana lokacin da Ingila suka zo duka ɗaya kuma sai gashi sun zo sun karya ta, sun zo sun mamaye daular gaba ɗaya, kuma sai da suke shekara 70 da wani abu suna mulkar ƙasar. Kaga Faransa sanda ta zo shekara 3 ta yi da kyar ta ƙarasa shekara 3. Amma wannan abu, amma sakamakon aikin da Muhammad Ali ya yi, to sai zama kuma cikin shekara wannan an zo ya zo ya gine gine, ya kafa makarantu, ya wannan, amma kuma wannan duk ala hisabi karamatul insan al-misri. Kamar yadda wani yake magana akan Hitler, yake cewa ai Hitler ya gina Almaniya azima, amma kuma wa sana'a almanin sigara, ya haɗa kuma alman ƙananu waɗanda ba su suke da irin karyar zuciya, masu tsoro. Dan har ma ta kai ta kama wani yaƙi ma da ana madab da ma za a cimma ma Almaniya din. Abu ne wajen ta haka ana so ya tashi ya bada ra'ayinsa, bacci yake, amma kuma kowa tsoro yake ji ya je ya tashe shi, an rasa waye zai je ya tashe shi ya gaya mai. To kaga irin wannan nafsiyar, kaga ba mutane wanda ba za su iya cin wata nasara ba cikin sauƙi ma, zama amma iya ma fatattaka su da wannan. To shi ya kawo wannan. Sannan kuma shine ya zo ya fara kafa nawadi, irin club club na masoniya a yankin Masar da Sham a karan farko. Masoniya nadi ne, wani ƙungiya ce ta Yahudawa wanda suke ƙoƙari su ga cewa sun ruguza addinai da akhlaq, sannan kuma sun bawa Yahudawa dama a duniya ya zama to suke gudanar da komai. Wanda yake so bayani akan masoniya zai iya koma zuwa ga littafin Al-Mawsu'a Al-Muyassara, zai ga magana akan masoniya. Sai kuma abu na shida kuma shine ya isqatin daular Saudiya al-ula fil jazira al-arabiyya, والتي كانت بحق دولة إصلاح وأيضا تهديد لمصالح الدول الغربية التي تخشى من أي انبعاث إسلامي. دولة السعودية الأولى ita ce daula ta farko wacce Muhammad bin Abdul Wahhab ya haɗu da Muhammad bin Saud. Wata Saudiya ta yanzu ita ce Saudiya ta uku, ba ta farkon bace ba. Dan naga wasu suna cakuɗa, wasu sai su ɗauka ai Muhammad bin Abdul Wahhab ai da Abdulaziz ya haɗu. Wanda shi Abdulaziz ɗan kwana kwanan ne na 1952 na ko 51, 52 ya rasu, ko 53 ne a wannan lokacin ya rasu. To ita wannan Saudiya ɗin ta farko, to a wani lokacin wajen ƙarni kusan na irin sha ƙarshe ƙarshen na 17 aka kafa ta. To shi wannan shine kusan ya ma mutsike ta, tunda a lokacin gaskiya ta yi tasiri sosai kuma ta mamaye fiye da yadda ake gani yanzu, domin a wancan lokacin har kusan dukkanin ƙasashen Gulf a yau, jazirar Arabiya, duk suna hannunta. Sannan ma kuma ta mamaye har ma Iraki ma, har ma Karbala ma ta shiga ma a lokacin, ana faɗin cewa sun shiga Karbala sun ma ruguza kabarin Hussein da menene. To sun yi wannan ƙarfin sosai. To sai dai kuma daga baya kuma shi Muhammad, shi wannan aka amfani da shi wajen ruguje wannan daular, saboda su tura a lokacin suna tsoron duk wani ƙara tasowa farfaɗowar musulmai, duk wata daula ko wani abu wanda zai sa musulmai jinin su ya zamanto sabo, ba sa son wannan, musamman ma wanda ma ya fahimci abin da daular take kai. To kuma kaga zai ga cewa kamar irin abu ne wanda so take tada da musulman farko. To shine wannan kuma shine ma ya sa ma shi wannan ya aiko runduna ƙarƙashin jagorancin ɗansa, wanda suka yaƙi har ma aka ma ruguza ma babban birnin wancan daular, wanda shine Dir'iyya. Asali da a Dir'iyya suke. Dir'iyya yanzu ina ga yana nan kusa da Riyadh yau garin. Haka dai. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da shi wannan Muhammad Ali yayi. Mai so zai iya koma, akwai littafin Jabarti, Ajaibul Athar, ya yi bayani sosai a tunda shi ya zamani da Muhammad Ali din, ya ga abubuwa da dama, amma yake ma kiran da daular sama da daulatul nasara, abinda yake kira kenan daular sa, saboda duk nasara ne masu gata, nasara kenan. Akwai kuma Kullu Rijalul Basha, akwai ad-daular Usmaniyya na Muhammad na wannan na Sallabi, akwai kuma Muhammad Ilhami, yana da wasu makaloli masu yawa akan a cikin littafin Arwiqatut Tarikh, ya magana sosai akan Muhammad Ali sosai. Sai kuma abu na biyu na gaba shine a lokacin da aka fara mulkin mallaka. A wannan zamani ne na karni na takwas aka fara mulkin mallaka a ƙasashen musulmai. Za mu ga cewa Jazair ita ce kusan ƙasa ta farko wacce ta fara fadawa cikin mulkin mallaka shekara ta 1830, wanda ta shiga hannun Faransa, sai kuma India 1858, sai kuma Tunisia 1881, sai kuma ita kanta Masar din 1882. Haka dai kuma dukkanin su kuma idan ka duba kuma zaka ga cewa abin da ake fara yi daga an mamaye waɗannan garuruwa, to sai kaga kuma an fara soke shari'ar musulunci, an kuma shiga kuma ƙoƙarin a ga cewa an kamar irin shafe huwiyya, identity na al'umma gaba ɗaya, an soya musu addini, an soya musu yadda suke tunani, an soya musu aƙidu da makamancin haka. A kafin nan an samu ƙasashen musulmi sun shiga hannun salibiyin da sun shiga hannun salibiyin waɗanda suka zo a ƙarni na huɗu, na biyar a lokacin.
Musamman na shekara 200 da aka yi ana hurubus salibiyya, sun zo sun mamaye ƙasashe, amma kuma galibin su ba su cika shiga al'amuran musulmai ba. Suna da yin ƙoƙarin su ga cewa sun musguna musulmai ko su samu haraji ko su karkashe su ko su wannan, amma kuma ba su taɓa zama kuma sun yi tunani kuma sun ga cewa ma bari mu tsara musu tunani, bari mu canza musu tunani ba. To wanda yana ɗaya daga cikin darussan da suka ɗauka kenan, dan tunda su suna karanta tarihi, tarihi ba iya mu kaɗai ba ne muke karanta ba, su ma suna karanta. To da suka koma sai suka karanta, suka ga cewa daga cikin fashal, abin da yasa suka yi fashal shine ma hadda ma rashin canza aqidar musulmai, tunda idan musulmai in ka yaƙe su ta ɓangaren soja ka ci nasara a kansu, to kuma idan kuma har baka iya canza musu aƙida ba, to kuma za a sake farfaɗowa ne su taso. Wannan shine dalilin da yasa kullum ake ƙoƙarin a ga cewa an mallake musulmai, amma ko kullum ƙoƙari ake a ga cewa an jirkita aƙidar su, an jirkita zuciyarsu da kuma tunaninsu da kwakwalwarsu, tunda in ba haka ba to zai zama to kenan a kowane lokacin mutum zai iya farfaɗowa ya yi abin da ba a so. To wannan shine wannan wanda a dai ƙarshe dai wannan mulkin mallaka ɗin har yanzu kusan muna ganin tasirinsa, wanda duk wannan halin da muke ciki ma kuwa duk saboda mulkin mallaka, kuma har yanzu muna ma ƙarƙashin mulkin mallaka. Kawai dai kawai ya salo ne ya sauya. Wancan lokacin mulkin mallaka ne kai tsaye, a lokacin muna ganin tura ɗin, muna ganin, amma yanzu kaga ba ma ganin su, amma kuma su ne kusan suke juya komai na ƙasashe, tattalin arzikin su ne, harkar siyasa su, harkar soja, hatta harkar ma abin da ya shafi irin harkar media ma da kuma harkar karatu, curriculum, zaka ga su ne suke wa. Sai kuma bayan nan kuma akwai kafa ƙungiyar Sohiyoniya, Zionism kenan, wacce ƙungiya ce da wani ɗan jarida ɗan Majar, ƙasar Hungary kenan, wani Theodor Herzl, suna kiran shi da Herzl da Turanci, ya zo ya kafa ta a wani taro da a wani conference da a 1897 a ƙasar Switzerland, wanda ya kafa ta ne domin ya ga cewa an samu wa da Yahudawa, an samu musu da kamar irin ƙasa tasu mai zaman kanta, domin Yahudawa suna fuskantar tsangwama, duk da cewa an shiga yanayi, an shiga hali, an shiga wani marhala ta almaniya wacce ba ruwanta da addini da wannan. To amma kuma duk da haka Yahudawa kuma suna fuskantar tsana. Me yasa? Saboda da ɗabi'ar ba Yahudi, watakila idan kuka zo magana, aka zo magana akan Falastin, zai sake fito muku da wannan. Shi ɗabi'ar ba Yahudi, ko baka da addini ma dole ma ayyama baka haushi, dole ma ka ji ka tsare shi, saboda mutum ne kullum kansa ya sani, ko mutum ne wanda ba shi da wani buri face ai ya ga cewa ya zuƙi jinin al'ummar da yake rayuwa amma cikin ta, kuma ba yadda ma ya mata kuɗi ta. Kullum ganin kansa yake shi wani daban ne, shi wani wannan. Shi yasa ko a Turai zaka ga unguwannin su daban, shi ne ake kiran unguwannin su da ghetto. Asalin kalmar ghetto unguwannin Yahuda ne a nan ƙasashen Turai haka da nan suke wani. Daga baya ne kuma sai zama to duk wata unguwa wata ba ci gaba sai ka ga ana kiranta da ghetto. To su ne kusa suka wani. To wannan dalilin sai yasa duk inda suka zauna suna da bakin jini, kuma ana kuma fatattakar su. To shi wannan Herzl din asalin sa dan duniya ne, ba ruwan shi da addini ko wani wannan. To amma kuma sai ya ga cewa ya kamata, tunda lokacin sa ya zama to qaumiya, afkar qaumiya a lokacin, ko kuma irin tunani kamar na irin kishin jinsukan ko kuma wasu al'ummomi yana cin so sa wancan lokacin. To sai ga cewa to ai Yahuda mutane ne, kaumiya ce guda wacce ba ta da ƙasa, to ya kamata a samu mata da ƙasa. To a lokacin shi kuma sai ya zauna, ina ga dai suka dinga shawarwari akan wace ƙasa ya kamata a ba a samu da Yahudawa. A cikin shawarwarin an kawo ita kanta Palestine din, an kawo Masar, an kawo Argentina, an kawo irin wasu sassa ma a nan Saudiya, yankin Ahsa da dai wasu wurare. A ƙarshe dai ya dai haɗu dai, suka dai haɗu dai, shi dai ya dai haɗu dai a dai kan Palestine, saboda Palestine tana da alaƙa da addini na su Yahuda ɗin, wanda a lokacin malaman sana wanda lokacin malaman Yahuda sun ƙi yarda da wannan fikirar tasa, suna ganin cewa ai amma addinin ma an haramta musu masu koma wannan ƙasa. Da haka duk sanda suka koma to kuma kamar sun saba umarnin Ubangiji ne, kuma sannan kuma idan suka koma kuma zai kuma bala'i zai same su. To shi kuma haka dai ya dai ta dai shige da fice, a ƙarshe kuma dai ya iya
Ya zai ɗauko.
A ƙarshe kuma ya zo ya samu dai har ma dai ya ma akwai muzakkira ɗinsa, muzakkira kamar diary ɗinsa da ya rubuta, wanda a ciki yana faɗin irin ƙoƙarin da yake na yadda ya dinga bi a wasu na duniya. A lokacin ya je wurin sarakunan, sarkin Germany a lokacin, ya je Faransa, ya je Ingila, sannan kuma ya kuma zo Istanbul. Kowa idan yana mai jawabi, yana za ka ga jawabin da yake mai, yana mai jawabi ne a matsayin cewa kamar irin nuna mai yake kafa daular Yahuda maslaharsa ce. Idan ya zo wurin Usmani sai ya ce musu, ai mu zama mu da ai muka yi da ku, kun kyautata mana, kuma na kaza, kuma na kaza, tunda ku ne kuka cece mu daga tura lokacin da ai suke ta kakkashe mu, har ma su kuka ma ba mu mafaka. Wato da haka ku samar da mu a wannan yankin zai zama to kamar wata kariya ce gare ku, tunda su waɗancan su ma da mu da ku duk makiyansu ne. Kuma sannan a shirye muke zama ba ku kuɗaɗe, za mu irin abubuwa da in ya je kuma wurin Faransa su ma sai ya gaya musu, in ya je wurin Rasha haka haka dai. A dai ƙarshe dai kuma dai bai yi nasara ba dai, har ma dai ya dai mutu dai da dai bakin ciki. Kuma bayan mutuwarsa kuma sai ya kasance kuma Sohiyoniya ta shiga marhala ta bacci.
Daga nan kuma sai daga baya kuma har sai da aka samu wani Chaim Weizmann, wanda shi ma kuma kusan kamar Weizmann ɗin ne, kamar yadda sunan nasa ya nuna, da gaske Weizmann ɗin ne, domin shi ne kusan ya sake farfado da wannan ɗin da Sahiyoniyar, kuma ya yi nasarar kafa daular Yahuda a Palestine bayan shi shugaban nata ya mutu da shekara wajen 39. Sai kuma abu na gaba shine harkar Usman ibn Fodi, wanda mu nan tafi shafa, wanda a wannan karni ne na shekara sha na karni na 19 aka samu harkar Usman ibn Fodi a nan Biladus Sudan, yankin namu da ana kiran shi da Biladus Sudan, wanda dalilin wannan samun wannan harka, wannan motsi, shine yadda ya kasance an samu taɓarɓarewa da fuskar aƙida da kuma zamantakewa da kuma siyasa a wancan lokacin. Ya zama ta musulunci kawai kamar a suna ne, ga sarakunan da ana biya da musulunci, amma kuma dai kawai kamar hoto ne, ba sa yin wani wannan, ba sa wannan, kawai kusan sunan dai musulman ne dai, amma musuluncin babu shi ma amma waƙi ko wannan. Hakan ta sa shi Malam Usman ibn Fodi din ya ga cewa ya kamata a tashi a fara gyara, a yi ƙoƙari a ga cewa a gyara. Ya fara wa'azi, ƙarshe aka shiga musguna masa, aka shiga takura mai, sarakuna wancan lokacin suka shiga wannan ɗinsa. To hakan sai ta sa kuma kawai sai ya canza tafiyar tasa daga tafiya ta wa'azi da da'awa zuwa tafiya ta siyasa da kuma jihadi, wanda a ƙarshe ya kuma ci nasara ya yi a jihadin nan, ya kifar da yawancin mafi aksarin sarakunan dauloli na ƙasashen Hausa, ya kuma kafa kuma saltana ta musulunci. Kuma wannan saltana kuma ta yi kuma ƙoƙari kuma ta ga cewa ta raya musulunci, ta kuma ta wani kuma wannan da'awar tasa ta yi tasiri sosai a wannan yanki, kuma har yanzu muna ganin tasirin wannan daular. Wataƙila daga cikin babban tasirin ta shine kuma ƙoƙarin shine raya, sake kunna musulunci a cikin zakata da kuma asasa wani namuzaci, kamar wani samfur wanda har yanzu musulman wannan yanki za ga kullum ana fata a sake kafa irin wannan samfur din da shi ma na malam na Shehu Dan Fodiyo wanda yayi. Kuma za ka iya gane tasirin wannan da'awa da sanin cewa inda a ce Turawa sun zo kafin ya zo din, to da barnar da za su yi mana da abin yana da yawa, saboda a lokacin murga mutanen lokacin mutane an riga an lalace sosai. To kaga daga sun zo lokaci guda wanda ma za su ma iya tura mutane cikin kiristanci ko kuma su ma jefa su ma cikin ilhadi, saboda a lokacin kusan kawai kamar ma akan gada ake. To amma shi kuma to zuwan da'awar tasu kafin zuwan Turai, wannan kusan yana ɗaya daga cikin rahamar Ubangiji, kamar yadda ai wasu suke faɗa a yanzu cewa zuwan da'awar Izala, zuwan da'awar sunna, kusan yana daga cikin rahamar Ubangiji da Allah ya sa ta zo kafin Shi'a. Dan da a ce Shi'a sun zo kafin zuwan sunna, to da ɗiban da za su yi Allah ne kaɗai ya sani, saboda a lokacin babu wata kariya, babu wata garkuwa a lokacin wacce za ta tsare mutane daga wannan. To haka ne shi ma wancan lokacin. To zuwan nasa da ya yi da kuma daular da ya kafa da kuma irin wannan, to sai zamanto Tura duk da abin da dai suka zo suka yi, amma har yanzu ya kasance ba su iya cimma irin abin da suka so su cimma ba. Wannan shine ya zamanto katanga na rashin shigowar wasu tunane-tunane da kuma wasu aƙidu waɗanda ake fama da su. Sai kuma ƙarni na 20 a gurguje, wanda shi kuma shine kuma kusan za a iya cewa kusan waɗancan abubuwan da suka faru galibin su kusan da a ƙarni na 20 kuma suka tabbata a ƙasa. Yawanci wancan mukaddima aka fara, wannan kuma a ƙarni na 20 aka fara wannan. Kusan ƙarni na 19 duk abubuwa marasa daɗi ne, in banda dai fikirar, in banda harkar Shehu Dan Fodiyo, shine dai zaka ce wani abu wanda idan mutum ya karanta zai ga farin ciki, amma idan mutum yana karantawa ransa zai taɓaci ne sosai. To shi daga cikin manyan abubuwan da suka faru a ƙarni na 20 shine tsige Sultan Abdulhamid Thani. Abdulhamid Thani shine kusan khalifa na ƙarshe mai cikakken iko da aka yi a daular Uthmaniyya. Shine khalifa ne wanda a lokacin ya zo a wani yanayi mawuyaci a daular Uthmaniyya, ga kulle-kullen cikin gida sun yawa, ga kuma kulle-kullen ƙasashen waje, ga fitintunu, ga rauni, ga menene. To amma da yake mutum ne wanda dahiya ne, yana da ƙwaƙwalwa sosai, yana da basira, yana da hangen nesa, kuma ya iya takun siyasa a lokacin, haka dai ya dinga dai managing din daular. Ga ta nan daular dai tana dai haka haka kamar za ta kife, to amma kuma shine kuma ya kuma dinga wannan ɗinta, har ma a lokacin ma su kansu Turawa masu suka ma ji ma tsoron ma zai sake ma dawo da ita yadda take. Wanda a ƙarshe dai daga baya dai kuma suka kuma wannan sojojin waɗanda wanda Mahmudu Thani ya je ya kwaso masu training, to makamun su ne da a ƙarshe dai suka sanadiyar kifar da shi a wani juyin mulki da aka mai a 1909. 1909 ina ga shine shekarar da oke bayan mu ana tura mulkin mallaka, bayan sun zo nan ne a lokacin. So wanda daga baya kuma su ɗin waɗanda suka zo suka cire shi ɗin, to kuma su da kansu ma koma suka ma zo suna mana damar tsige shi, su sojojin wancan lokacin, domin su ne kusan suka jefa daular Usmaniya cikin yaƙin duniya na ɗaya. Kuma dan shi Abdulhamid kusan dabararsa ce da kuma hikimarsa ta hana aukuwar wannan yaƙin na duniya na ma ɗaya ɗin. To amma kuma su waɗannan ɗin kuma duk sai suka ƙara ingiza wannan abun, kuma daga baya kuma suka zo suka yi nadama.
Ƙarshe kuma aka ma zo aka ma ruguza daular, domin bayan cire shi daular Usmaniya, bayan cire shi Abdulhamid, sai zama to sarakunan bayansa kawai kamar irin wasu hotuna ne, ba su da wani kataɓus sosai, komai yana hannun sojoji ne. A bayan shi akwai kaninsa da aka samu, akwai Muhammad Rashad, shi ma ya zama hoto ne. Bayan Muhammad Rashad aka zo aka samu Muhammadu Sadis. Bayan shi kuma aka zo aka samu Abdulmajid, wanda shine khalifa na ƙarshe, 'yan kwanaki ma yana daga baya Ataturk ya ce ya ma soke khilafar gaba ɗaya. Sai abu na gaba shine al-harbul alamiyatul ula, yaƙin duniya na ɗaya, wanda zaka iya kiran shi da yaƙin duniya, za kuma ka iya kiran shi kuma da kuma yaƙin Turawa, tunda su Turawa suna da wannan jin kan abin da zai faru tsakanin su su su, amma kuma sai su ce abu na duniya, inda su gani suke su ne duniya. Yasa duk wani abu idan ka ji an ce ai wani international community, wani wasu irin wani dokokin duniya da mutu, wannan duk dokokin Tura ne kawai, ko kuma irin wani human rights, sai ka ji an ce ai duniya ta ittifaki akai. Su waye duniyar? Su ne. Idan ba su yi wannan ba, to kuma kaga su to kuma wannan duniya bata yadda da shi ba. To wannan yana daga cikin unsuriyar Tura, ko kuma ka ce irin yadda irin suke ɗaukaka kansa, kuma ya faru tsakanin su sai su ce na duniya. Amma ta wani gefen kuma zaka iya cewa duniya din, tunda a lokacin ƙasashen duniya su ne suka yaƙi, so zai iya ɗaukar duniya din ta wani gefen.
Su ba su yi ba ma ai. Su ba su shiga ainihin fafata ba.
To ai da su, ai su ne suka fafata da su ne. 1914 zuwa 1918 aka yaƙi tsakanin duwalul hulafa da ake kiransu da duwalul hulafa, wanda su ne hulafa din, su ne Burtaniya, Ingila kenan, Faransa, sai Rasha, sai kuma Italiya, sai kuma Japan. Sai kuma duwalul markas, wanda su ne suke a ƙasa, su ne daular Usmaniya da Almaniya da kuma Imperatoriyar Namsawiya Almajariya, wani kamar empire ce, wata masarauta ce ta wannan, wanda a ƙarshe dai su hulafa din su ne dai suke nasara, kuma sannan kuma ya kawo ƙarshen mulkin sarauta a yawancin sarautar da aka yi gina ta akan addini, ya kawo duk ƙarshen ta nan Europe a lokacin. Ya kawo sauye-sauye sosai a can Turai din ma gaba ɗaya. Daga cikin abin da mu nan mu musulmai mu ya shafe mu shine akwai shi kansa cin nasara da aka yi akan daular Usmaniya, wanda shi tarihi ne mai abin takaici da bakin ciki idan kana karanta yadda aka ci nasara akan daular Usmaniya din. So da a gaskiya sun yi bajinta sosai, duk da cewa ga lalacewarsu a lokacin da kuma waɗanda suke jagoranta yaƙin, amma kuma sun yi bajinta sosai a lokacin, sun ma ci ma nasarori ma a kansa. To amma da yake daga baya sakamakon batun Thaurar Arabiya, wanda Sharif Hussein a lokacin ya zo ya jagoranta, wanda ya ja wasu Larabawa bisa alƙawarin da Tura suka mai cewa ai idan ya bada haɗin kai, to kuma zai zama to shine sabon khalifa, domin sun ta shiga suna wannan nasa suna cewa ai shi din shine ya kamata ya fara zama, shine ya kamata ya zama khalifa, domin shine Balarabe kuma jinin manzon Allah. Amma kuma waɗannan Turka bai kamata su zama khalifa ba. Shi kuma abin da ya sa kuma ya kunsa na Turka a lokacin da mutumin Abdulhamid al-Awwal ne, Abdulhamid al-Thani mutumin sa ne sosai da. To sauyi Abdulhamid al-Thani da aka yi, to sai zaman to an samu su sojoji da suka zo, wanda da su kuma masu aƙida ce wacce take ganin cewa jinsin Turkawa ya fi sauran jinsi na sauran al'umma wacce suke mulka, wanda dama musulunci dama shine dama shari'a, shine dama kamar irin legitimacy wanda ya bawa su Turkan mulki, ya ba su dama akan su musulmai waɗanda suke mulkar su. To kuma kaga kuma daular musulunci kuma kamar yadda muka sani daular Usmani akwai al'ummomi da dama akai. To da wani asasi zaka fifita Turka, wanda kaga in ma fifita din ya Laraba za a fifita misali. To su waɗannan ɗin da suka zo kasance su sun tasirantu da afkar qaumiyya a can Turai, to hakan sai ta sa a lokacin suka dinga ƙoƙari su ga cewa sun fifita Turka ɗin sosai sun wannan. To wannan sai ya ƙara fusata su waɗanda ba Turka, musamman Laraba da. To wannan shine kuma sai tura su kuma wurin Ingila. A madadin a yi ƙoƙari a ga cewa an gyara, ko kuma akalla dai a dai haɗe dai da Turka, tunda ko ba kuma Turka musulmai ne, sun fi sauƙin gyara akan wancan, amma kuma sai bai wannan ba. Dogon tarihi ne, ba za mu shiga ba. Sannan kuma a dalilin wannan yaƙin ne dukkanin ƙasashen musulmai suka shiga ƙarƙashin tasirin, ƙarƙashin mulkin mallaka na kai tsaye, Ingila da Faransa da Italy da kuma Italy. Kafin lokacin akwai ƙasashen musulmai waɗanda suke hannun, amma ba duka ba ne ba. Amma a dalilin wannan yaƙin, tunda daular Usmaniya ta ruguje, ko kuma kaga sai zama to gaba ɗaya ba wata inuwa wacce take haɗa kan musulmi. To wannan ƙasashen sai zama to kamar kek ne da an sharing ɗinsu tsakanin waɗannan ƙasashe. Sannan wanda shine nan abu na uku shine suka karkasa ƙasashen musulmai a wata yarjejeniya da ake kiranta da Sykes Picot. Sykes ɗin wani jami'i ne a nan Ingila, Mark Sykes, shi kuma Picot ɗin kuma George Picot. Su ne suka haɗu suka yi yarjejeniya akan yadda za a kasa yankin Sham da kuma wasu yankuna bayan idan an gama kifar da daular Usmaniya, wanda su ne sanadin da muke ganin ƙasashen musulmai a yau. Wannan bodojin da ake da su cewa wai kasa kaza ta fara daga wuri kaza zuwa wuri kaza, iya nan ne kawai, ana wuce nan to wannan wani wuri ne wanda kai ba ruwanka da shi. Wannan kamar irin wani wannan ne ma, wani wuri ne wanda ba shi da daraja, mutanen wurin ma ba su da daraja, in ma yaki ma zai haɗa ka da su, tare da cewa za ka iya ganin kabila rabinta ana rabinta a can. To.
To amma duk su ne kusan suka samar da waɗannan hudud da ake gani, waɗannan borders da ake ganin su, wanda a da ƙasashen musulmi kusan duk babu su. Da ƙasashen musulmi babu wata boda, yadda kamar irin yau ɗan Katsina zai yawo cikin unguwanni ba jin cewa idan ya je wata unguwa kamar irin ya je wata ƙasa ko ya je wani wurin da yake baƙo. To haka da ƙasashen musulmi suke da. So to su ne dai suka dai su wannan yaƙin da shi ya haddasa aka zo aka samar da waɗannan abubuwa. Sai kuma bayan nan kuma shine kuma daga cikin abin da wannan yaƙin ya haifar, yau akwai Mu'tamar Berlin, wanda shi kafin nan aka yi shi, shine Berlin Conference, shine ƙarƙashin sa aka zo aka daddasa ƙasashen Afirka tsakanin ƙasashen Turai, kowace ƙasa aka bata nata ƙasar. Wannan yana nuna maka unsuriya ta Afirka ta shi Bature kullun gani yake shi shine mutum, sauran waɗanda ba shi ba ba mutane ba ne ba. Shi ke da dama ya zauna ya datsa ya ce nan naka ne, nan ba na nan kuma wani ne. Su 'yan ƙasa kuma ba oho ba ta su ake ba. Wanda wannan zai wannan. Sai kuma daga kuma sannan kuma a lokacin ne kuma aka fidda alkawarin Balfour, wanda shine suke kira shi da Balfour Declaration, wanda a ciki a lokacin yayi wa Yahudawa alkawarin kafa musu watan qaumi a nan Palestine, wanda fefar Palestine za ta yi magana sosai a kai. Sannan kuma a dalilin wannan yaƙin ne kuma ya kasance kuma an soke dukkanin amfani da shari'a a dukkanin ƙasashen musulmai gaba ɗaya, tunda yanzu duk babu wannan. Sai kuma hadath na gaba shine ruguza khilafa, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda suka faru a wannan ƙarni, shine ruguza khilafa. Saboda a karan farko a tarihin musulmai ba su taɓa samun yanayin kansu da ba su da khalifa ba in ba na lokacin ba. Ta yadda zaka san khalifanci yana da muhimmanci, zaka ga manzon Allah yana rasuwa, kafin ma amma kai ma ga binne shi, amma har an naɗa khalifa. Kaga ko jira ma ba a yi ba amma binne shi kafin amma naɗa khalifa. Kuma dukkanin ƙungiyoyin musulunci duk sun ijma'i akan cewa wajibi ne a samu khalifa, in banda wasu daga cikin Mu'tazila, su Abubakar al-Asam yana da ganin cewa ai al-imam, ai mutane za su iya rayuwa ba tare da imam ba. Amma dai dukkanin jumhurin musulmai, har da ma yan bid'a ma, ba iya Ahlus sunna ba, har yan bid'a da wannan su kan shi a dama wannan ma shine ma ginshikin ma kafuwar su gaba ɗaya da wannan. So wannan zai nuna kan ma muhimmancin khalifa, tunda shi musulunci addini ne wanda dole dole yana buƙatar daula. In ba daula ba za ka yi tabbaka aksarin sa ba. Ko arkanul islam ma idan ma ka ba, akwai rukunan da sai da dole sai da daula za ka iya su yadda ya kamata, kamar zakka. Zakka a ka'ida a musulunci shugaba shi ke da alhakin ya karɓa ya raba wa mutane, shi ke da halin ya karɓa, wanda bai bayar ba a hukunta shi a wani. To kaga idan babu shugaba aka ce kowa yayi, to shine kaga muke ganin ta yadda ake ta, wani ya bayar, wani ya ga dama ya bayar, wani ya ga dama ma ya hana, kuma ba da za a yi da shi. Haka nan kaga hajji, shi ma din dole shi ma din sai da daula. Shine a yau dan abin da ya rage na muke gani na ma musulunci shine muke magani ake haji. Dan inda a ce babu wannan, to da yanzu wataƙila Makka sai dai mu ce wataƙila yanzu ta zama wani gidan tarihi, ana zuwa ana kallo, ana cewa a da an taɓa wurin nan, ya taɓa kasancewa wurin ibada kamar Aya Sofiya ne. So haka dan haka ne shi ma kansa shi ma azumi, ganin wata, kaga dole aikin shugaba ne, shine zai karara cewa a ma ɗauki azumi ko kuma a wannan. So to da haka shi musulunci dole sai da daula, hukunce hukunce, zartar da hudud, dole kana buƙatar daula, kare musulman masu kansu. Shi kansa ma ƙarfin ma yana da aiwan tasiri, domin akwai mutanen da su ba fikira bace take sa, ba kyan fikira ba ne ba take sa suke shiga cikin tunani ba, ƙarfin daula ne wanda shi ke jan tunanin su. Shi yasa ko mu nan ƙasashen mu ma nan da ma Afirka ɗin nan, duk da cewa mu ma musulunci ya zo mana ne ta hanya ta laluma, amma kuma wanda a ce babu daular to da ba zai zo mana ba. Saboda musulmi yadda yake yawo a ƙasashen duniya a wancan lokacin, kamar yadda dan Amerika ne yau idan ya je ƙasashe haka yake yawo. So da kaga duk inda ya je zaka ga ana kafa kafa, ana bashi girma, kowa tsoro yake ya ga ya fusata shi. A da san wannan ƙarfin saboda daula. Shine wani malami yake cewa daga cikin musulunci bai yaɗu bis saif ba, zaka iya cewa duka duka ƙasashen musulmai waɗanda suka yaɗu suka shiga da ƙarfi bai fi kaso 1 cikin kaso 3 ba gaba ɗaya. Amma yake cewa amma ko ba dan wannan kaso ɗin da ya shiga ta hanyar ƙarfi ba, to da shi kaso 2 ma ba zai wannan ba. So dan haka musulunci dole yana buƙatar daula. In babu daula zai kasance duk a sai a hali na inna lillahi, wanda gashi yanzu muna ciki. Sai kuma bayan haka ne sai kuma abu na gaba kuma shine kuma tasisul jama'at wal harakatul islamiyya. Bayuwa zuwa ga rugujewar daula khilafa, ya zama to ba wani abin da yake tattara musulmai, to wannan sai ya kai hakan sai ya sa aka fara ƙoƙarin aka cewa an raya khilafa. To ƙoƙarin raya khilafa ɗin nan shine wannan ya haifar da aka zo aka fara samun wasu kungiyoyi da dama waɗanda a lokacin suka kafu domin su ga cewa sun dawo da daula, sun kafa daula wacce za ta dawo da ma musulmai. To amma kuma kowa da hanyar da ya bi. Akwai ƙungiyoyin da su suna ganin cewa ai hanyar da ya kamata a bi shine, duk sun yi tufaki akan hadafin, shine ƙoƙarin dawo da khilafa, amma ko kowa da hanyar da ya bi. Akwai waɗanda suke ganin cewa ai hanyar da'awa da kuma tarbiyya shine hanyar da ya kamata a bi domin a dawo da khilafa da kuma martabar musulmai. Haka nan akwai masu kuma ganin cewa kuma Akwai waɗanda kuma su suka kuma fifita su bi hanya ta yaƙar shirka da biɗa da kuma tatsuniyoyi waɗanda a lokacin suke fantsama a cikin al'umma ta hanyar yaɗa ilimi ingantacce da makamancin haka. Sannan kuma akwai kuma masu kuma ganin cewa kuma ƙarfin makami shine ya kamata a dawo da shi, hanyar da ya kamata a bi domin a dawo da wannan, tunda shi musulunci addini ne na ma jihadi, kuma ba jihadi kuma ma ba za ka yi fatattakar waɗannan waɗanda suka wannan ba. Sannan kuma akwai kuma waɗanda kuma suke ganin cewa kuma abin da ya kamata a bi to kuma shine a yi ƙoƙari a ga cewa ai an shiga cikin siyasa domin a ga cewa wannan hanyoyi ne da dama. Kowa yana ganin cewa idan ya bi wannan hanyar za a samu, ana sa ran cewa za a samu wannan. Daga cikin manyan ƙungiyoyin a gurguje akwai Ahlul Hadith, ƙungiya ce da aka yi ta a nan India 1906, shi tun ma kafin ma khilafa ta rubuce. Sannan kuma akwai a Jam'iyyar Shar'iyya, ita ma a nan Masar ne, akan wani Mahmud, a hannun wani Mahmud Subki, shi ya kafa ta 1912. Sai Jama'atu Ansarus Sunnah Muhammadiyya, sai Jama'atu Tabligh, gashi na kowane dai da shekarun su. Sai Jam'iyyatu Shubbanul Muslimin na wanda wani ya kafa ta, Abdulhamid Sa'id, a Masar 1927. Sai Jama'atu Ikhwanul Muslimin wanda aka kafa ta a hannun Hassan Banna ne ya kafa ta shekara ta 1928. Sai kuma Jama'atu Shababin Muhammad, ballewa ta daga Ikhwanul Muslimun, su ne yan jihadi, ƙungiyar jihadi ta farko kenan a wanda na sani, shekara ta 1940. Sai kuma Jama'ar Islamiyya ta Abu Al-A'la Maududi a nan India 1940. Sai kuma Hizbut Tahrir wanda aka kafa su a nan Kudus, amma a yau sun fi yawa a nan Urdun da kuma Suriya a 1953, da dai sauransu ne. Duk wannan abu me ya kawo haka shine ƙoƙarin a ga cewa an dawo da khilafa, kowa sai ba hanyarsa. Kuma kowa kuma idan kuma ka ji dalilan da yasa ya bi hanyar, zaka ga dalili ne waje yana da wata wajaha. So wannan shine wannan. Sai alharbul alamiyyah thaniya, ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe da aka yi na wancan lokacin, su ma dai tsakanin Turawan ne da su ya su tsakanin a 1939 aka yi yaƙin tsakanin dole hulafa, wanda su ne Burtaniya da Faransa da Soviet, tun a lokacin babu Rasha. Rasha a lokacin tarihi ta koma Soviet. Sanda aka yi harbin alamiyyar ula, Rasha sarauta take, tsarin Kaisar take. To daga baya kuma 1917 sai waɗannan 'yan gurguzu a shuyu'iyya suka zo suka yi wani bore a can Rasha ɗin, suka kafa gwamnati. To sai zaman to kuma sun zo sun kafa abin da ake kira da al-Ittihad Sovieti, USSR kenan suke kiran shi da Turanci, da kuma America ta ɓangare kuma a lokacin. Ɗayan ɓangaren kuma waɗanda suke yaƙa su ne Almaniya, Germany kenan, Italiya, Italy, sai Japan. A ƙarshe dai 1945 dai suka yi nasara da su 'yan ɓangaren farko. Daga cikin manyan abubuwan da suka faru shine manyan ƙasashen Turai wanda suke jagoranci kafin lokacin, Faransa, Ingila da Italy, suka yi ƙasa da kuma Germany. Ya zamanto an samu wasu sababbi waɗanda suka mai gurbin su, su ne America da kuma al-Ittihad Sovieti. Sannan kuma ya zamanto kuma ariyar ƙasashen musulmi sun shiga wani sabon zango na mulkin mallaka wanda yanzu ake yin sa indirectly da sunan cewa an ba ku 'yanci, amma kuma ba ku kuke da komai naku ba. Sannan kuma wannan yaƙin shine kuma kusan ya ƙara gaggauta assasa daular Isra'il a nan Falastin, domin bayan sa ne sakamakon abin da Hitler ya yi wa Yahudawa, to hakan kuma sai ya ƙara kuma gaggauta assasa daular Falastin. Sai kuma a wannan lokacin ne kuma shuyu'iyya ta yaɗu sosai, gurguzu, tunani na communism a lokacin ya yaɗu sosai a tsakanin musulmai, kuma musulmai a wancan lokacin sun shiga fitintunu sosai. Kuma daga baya kuma bayan rugujewar gurguzun kuma sai ya kasance kuma duk an neme su an rasa. Shine abin da na faɗa na cewa daula ko kuma ƙarfi yana da tasiri wajen yaɗuwar fikira. Waɗanda a lokacin suka yi shuhura da wajen shuyu'iyya ɗin, bayan shuyu'iyya ta ma ruguje kuma kawai duk sai suka dinga tsalle suna koma ɓangaren liberaliya, ɓangaren liberalism da kuma abin da ya shafi ɓangaren Turawan Yamma, Amerika da Ingila, har ma ya zama to ana kiransu da almarizul judud, ma'ana sun zama to sojojin Amerika ma gaba ɗaya ma, bayan da kuma su ne kullum suke kira da ai gwagwarmaya da Amerika a wannan. Sai abu na gaba kuma shine kuma Nakbatu Filistin, abin da ya faru a nan Falastin wanda za ku zo za a yi magana a kai, 1948 aka wannan, kuma ƙarshe dai ga dai shi nan dai za a yi magana a kai. Sai as-sahwatul islamiyya, a wannan lokacin ne aka samu sahwa a wannan ƙarni na 20 ɗin, domin kusan ƙasashen musulmi ko kuma kace musulmi ma umuman ma a duniya gaba ɗaya, kusan daga abin da ya kama daga wajen 1940s ɗin nan, 50s, 60s, kusan musulmi sun shiga wani hali ne wanda yake kusan ba su taɓa shiga wannan halin ba, domin sun yi ƙasa sosai ta ɓangaren addini ma. Sai ka je ƙasa wanda ake ganin cewa wannan ƙasar ita ce cibiyar musulunci, amma kuma za ka ga cewa musulunci ma ya ƙasa ake, masallacin ma ba kowa. Sai ka ga yanzu kamar Falastina a wancan lokacin, ina ga shekaran jiya da nake saurara wani yana faɗin yadda ake a wancan lokacin, yake cewa sai ka ga Ga masallatan nan a ƙauyuka, wanda kaga ƙauye normal ya ma faɗan riko da addini, tunda shi irin datti da kuma ƙura da take birni bata zo mai ba. Amma kuma ya ce sai kaga ga masallatan, amma kuma sai a watanni ma ko kiran sallah ma ba a yi ba, ma magana a yi sallah ma ba, ba ma a kiran sallah, ballantana a samu masu zuwa. A Palestine kaga inda ma suke ma kan fafata da Yahudawa, wanda ana sa ran cewa su ne ma za su ma dan addini da menene, amma kuma kaga ga yadda ake ciki. Yake cewa a lokacin tattaunawa da take da zafi a Palestine a lokacin, in ka je jami'o'in Falastinawa wancan lokacin, tattauna ake akan cewa shin akwai Allah ko ba Allah a wannan lokacin, akan wannan abu ake tattaunawa gaba ɗaya a wannan. Haka nan ka je irin Masar a wancan lokacin, na manta wani waye daga cikin malamai yake ma ba da labarin cewa, yake cewa da ya je Kahira, ina ga ya gama yawon sama, ya ce ma bai ma gama ce ma kwaɗe mai dan kwali ba, ba ma magana hijabi dan kwali ma. Ya ce da kyar ya samu wata ya ma gamsar da ita kamar irin 80 da sa dan kwalin, ta sa dan kwalin sati ɗaya, sati biyu, ta gaba za ta iya ba, sai ta cire, saboda gaba ɗaya ittijahin gaba ɗaya ma ba zai mayu kasa ba. A Jami'atul Qahira a lokacin, Jami'atul Qahira ɗaya ne daga cikin manyan manyan jami'o'in Masar, kamar irin misali irin mu da muke Kano, misali kamar ka zo ka ce Jami'ar Bayero, kaga ai ana sa tukun kuma dai wanda ne. To yake cewa kusan gaba ɗaya ina ga mata ɗaya ne ko biyu ne suke saka hijabi. Ina ga ɗaya daga cikin su yar murshid ne na Ikhwan na wancan lokacin, amma sauran duk babu wannan. Kuma ita ɗin ma kuma idan ka ga yadda irin ake ma izgili da ita, har shi kansa ra'is Jamal Abdul Nasir na wancan lokacin, har da kansa ma ga yana ma izgili ma da hijabi din ma, yana cewa so suke wa'ayi mata musu dinga yawo kamar irin wasu ghirban, wasu kamar irin hankaka da menene irin wannan. So haka za ka gani. Haka nan idan ka je a irin Maghrib, wannan wani yake ba da labarin cewa a nan Maghrib akwai sanda ina ga wani irin a majami'a ya ce ma bari ya kira sallah, yana kiran sallah ana waso mai giya, ana mai dariya, ana mai wannan. Suriya kan wannan kan kwanan da mai ita wannan wata ma fara dawowa, dan ita Suriya wannan ba a zance, tunda ita Suriya ai haramun ne ma sallah ma a irin ma wuri haka a fili da wannan. Tunisia wannan ba a zance. Saudiya da irin ƙasashe wannan su da da ma ba yakar addinin, amma kuma su ma ba addinin a ƙasa. Akwai malaman, akwai wannan, amma kuma zaka ga babu addinin a mustawar sha'abi. Wani ina ga Sa'idul Ghamidi ne yake ba da labarin cewa akwai a wancan lokacin sai kaga a haramin Makka in za a yi tarawihi, tarawihi za a yi, kaga sallar tarawihi dai ai ana da ganin da azumi ne, wanda ma ba sa ma zuwa masallaci ma da azumi ma suke zuwa. To amma kuma yake cewa kaga a harami irin na Makka, amma sai kaga sau biyu, sau uku ne suke tarawihi, babu masu addini. Azumi ma idan aka maga kana azumin Litinin da Alhamis, sai a ta mamaki, a ce to kai wani azumi kake ba na Ramadan? Ba san shi ba, ba a wani yin sa. To haka a wannan lokacin ake ga kuma afkar qaumiyya sun yaɗu sosai, ya zama to zagin Allah, ba ma magana annabi ba, zagin Allah wani abu ne mashhur. Har ma ina ga wannan, ina ga wani wata makala da wani ya rubuta, ina ga
Nan nan tana.
Wata makala da ina ga wani dan qaumiyya, ina ko dan Hizbul Ba'ath ne ya ma rubuta, yana faɗin cewa yanzu abubuwa uku sun zama tarihi yanzu. Yace da Allah da addini da kuma da ina ga mai nema na manta na uku. Yace waɗannan yanzu da gidajen tarihi suke, ba buƙatar su yanzu. Wanda abin da yake cin kasuwanci shine qaumiyar Arabiya da kuma al-ishtirakiya, shine socialism da kuma sauran wannan. Har ya zama to ma ana ma yin baituka ma kamar Abdul Nasir a lokacin, kusan kamar ma bauta mai ake. Shi yasa wani yake kiran shi da Hubalul Asr, kamar gunkin Hubal. Yadda kaga gunkin Hubal a nan, to haka baka in ka fito ka zo ka ce zaka zage shi, to kuma sai an kusan cinye ka. Ahmad Yasin wanda ya kafa Hamas yana ba da labarin yadda aka yi ma iya gamsar da 'yan Falastin saka wannan, saboda a lokacin Falastin gani ake ma ka zo ka ce zaka soke shi, wannan kawai kamar ka zagi Allah ne kawai. Har ma wani ma yake ma faɗin ma cewa da yake cewa menene idza kana hubbu Abdul Nasir kufrun ne, na manta baitin, yace falashhadu thaqalanu anni kafiru ni, idan har san Abdul Nasir kafirci ne, so to kuma mutane su shaida cewa ni kafiri ne. Haka nan ita kanta aqidar qawmiyar Arabiya din, Hizbul Ba'ath yana da akwai wasu baitukansu da su ma suke yada wancan lokacin, salamun ala kufrin yuwahidu bainana wa ahlan wa sahlan ba'da bi jahannami waya, da dai irin wasu baituka dai da kuma irin tunane-tunane wanda a lokacin zaka ga ba ma addinin gaba ɗaya. To abin da ya faru, mutane suka fara dawa kan addini, shine lokacin da aka yi yaƙin 1967 a lokacin, saboda a lokacin wannan yaƙin ya ruguza kamar irin mai zan ce dama, ya ruguza ramziya ta Abdul Nasir, yadda da ake mai kallon kawai kawai kamar wani kun fa ne, domin a lokacin yana da ƙarfin media sosai a lokacin. Har ma nuna ma yake ma cewa ma ai sunan kawai su a lokacin suke kira ma za ma su ma jefa Isra'ila amma cikin teku. Aka ma dinga ma ai yaɗa cewa Amerika ma biyan sa ma jizya take saboda tsoron fushin sa. A lokacin media abin da ake yada kenan, su Muhammad Hussein Haikal.
Jamal Abdul Nasir.
Jamal Abdul Nasir ba, jizya ake biyan shi saboda wai ana tsoron kamar wani khalifa da dai wallafe. To ƙarshe kuma aka zo wannan yaƙin, cikin awa 6 sai gashi duk jiragen ƙasar, duk kusan Masar ma an mace da ta ma daga mayakin a cikin awa 6 gaba ɗaya. Kuma su ƙasashe ina wajen ƙasashe wajen huɗu ne ko biyar, amma ita kuma Isra'ila kuma kasa ɗaya ce, kuma ƙarƙashin wata jagorancin wata mata, Golda Meir.
Wata mace gwaldama ira, wanda a wani lokacin ne kusan ina ga ta zo duk ta ma ƙarasa ma ai ragargaje ma ƙasashen Laraba gaba ɗaya. A lokacin ta zo ta mamaye Sina, wanda Sina kusan ninkin ba ninkin Falastin ne gaba ɗaya. Abinda ma wasu shine wasu ke cewa abinda ma ya hana ma ba ma su shiga Kahira ba a lokacin shine saboda ƙasar ta musu faɗi, ga su ba su da yawa. Shiga nan wurin kuma zai zama to kamar irin manajin wurin yana da wahala, shi yasa suka tsaya a Sina din. Amma a lokacin ma inda ma za su shiga Kahira ma za su iya shiga. To kuma duk da haka din kuma sai aka fito ana kuma propaganda cewa ai haka ma an mai nasara, saboda su manufar Isra'ila shine wa ai kifar da Azza'im, shine Abdul Nasir din kenan. To amma kuma tunda kuma ba su kifar da shi ba, to ba komai, ai ita kasa za a iya dawo da ita. Shi yasa ai suke kiran abin da Naksa, wato kamar dan tuntube ne za a je a dawo. Amma alhalin yaƙin nan shi ya kuma ƙarfin Nakba din, tunda Nakba ita ce abin da aka faru a yau ya faru a nan 1914. Asarar da take cikin Naksa ya mafi na Nakba din. Amma saboda yadda ake dinga wasa da zukatan mutane a wancan lokacin, to daga baya sai aka gano, aka ga cewa ai shi kawai kamar wani abu, kawai kamar wani fanko ne kawai. To yaƙin 1967 ya sa mutane da yawa sun fara muraja'ar fikirar su kan cewa dama wanda hakan sai fara sanadiyar dawowar musulunci, sannan kuma da kuma tafiyar Abdul Nasir kuma shi kansa, tun da 1970 ya mutu, wasu suna cewa kashe shi aka yi. To daga nan kuma sai shi khalaf din sai zo Sadat. Shi kuma Sadat da ya zo yana so ya juya wa ideologin Abdul Nasir baya. To me zai yi? To shine a lokacin kuma shi kuma sai shiga kuma ƙoƙarin sako Islamiyyin, waɗanda su ne masu ra'ayin musulunci, waɗanda ya kukkulle a lokacinsa. Tunda kaga kuma tunda su shi Abdul Nasir kusan ideologin sa yana da ƙarfi, to kuma ba kuma shi ita kuma aqida kuma ba za ka iya yakarta ba sai da wata aqida irin tun kace za ka sa siyasa nan ba zai ko ƙarfin soja ba zai amfani ba. To kuma su za su iya yakar wannan aqidar? Su ne masu ra'ayin musulunci. To sai sako su. To wannan dalilin da kuma su ma dalilai wannan sai shine sai ya zamanto an fara samun sahawa, ya zamanto ka fara ganin mace za ta je masallaci, za ta yi sallah, ko kuma za ta je ko ma kama fara ganin karatuka a masallaci, kama fara ganin matasa a masallaci, wanda da masallacin ba kiran sallah ma an ce masu ai watanni ma ba a yi ba. To ka gani, so duk wannan ne shine ya fara janyo haka. Daga baya kuma aka zo wasu dalilai suka ƙara wannan. Mu ma shine mu ma nan sahawa, mu ma guguwata ta shigo mana nan, wanda haka ne har ya ma bai ma zuwa ga samar ƙungiyar Izala. Da mu ma din, mu ma a lokacin mu ma din ai lasna, mu ma din ai lasna ai irin istisnai mu ma a lokacin, tunda mu ma addini a lokacin bai kai haka ƙarfi ba, bai kai kafin zuwan sunna ƙarfi ba. Za ka ga akwai wasu mazahir, wasu abubuwa wanda a da kafin zuwan Izala ko sunna za ka ga ba a yin su. To amma kuma zuwan ta to kuma shine ma ka wannan. To kuma da irin wannan sahawa din ta yi mana tasiri, ta yi mana tasiri sosai. Sai kuma na gaba shine athawar Khomeiniya, wanda kusan zaka iya cewa kamar yadda sunna suka samu sahawa, to su ma Shi'a a lokacin su ma suka samu sahawa. Shi wannan yana da faɗi, wannan in muka ce za mu wannan za mu ci lokaci. Amma shi an ci a ka'ida shi an ci dama ya gini ne akan cewa dole sai da imami. In ba kuma akan wannan ne duk kusan duk aka ma kafarta dukkanin sahabbai da kuma sauran ma musulmai khulafa. To kuma shi Khomeini da ya zo kuma daman Shi'a akwai marahil ya kamata wanda dole wanda zai wannan ya kamata ya san marahil din Shi'a. Daga cikin marahil ɗinsu shine lokaci tunda sun dinga caccanzawa. Daga baya ina ga a karni na kusan wajen zuwa ina ga magani shi an cin ya dinga bacci, dan farko fitowarsa wajen ina ga wajen karni na uku, na huɗu, na biyar, a lokacin ya ƙarfi sosai. Kuma a lokacin suka ma dinga rubuta littafansu, har ma aka rubuta al-kutubul arba'a, waɗanda su ne kusan suke kamar irin daidai da kutubus sitta mu a nan Ahlus sunna. To daga baya kuma sai ci gaba da maɗorewa har aka samu tayyar guda biyu, tayyarul ikhbariyin da kuma usuliyin. Ikhbariyin suna ganin cewa ai dole ne a takaita ga iya hadisan imamai, tunda shi Shi'a asalin Shi'a ijtihadi haramun ne, tunda akwai Imam. A ka'idar Shi'a asali da Shi'anci ba san za a zo wannan matsala ta limami na 12 ba. Shi yasa ma kafin lokacin ma ba a ma magana wani ithna ashira wani abu. To daga baya da aka zo wannan matsalar, to kuma sai aka shiga ruɗu da kuma duk sai aka ma fito da wannan hadisi, wannan magana cewa limamai 12 ne da menene da menene. To su kuma usuliyin kuma suna kuma ganin cewa dole a ijtihadi, in baka ijtihadi ba to shi ancin zai mutu. To wanda idan ka bibi abin zaka ga cewa ikhbariyin sun fi gaskiya, amma usuliyin sun fi wayo. Saboda idan aka bi ikhbariyin to Shi'a za ta mutu ne, in kuma aka bi usuliyin Shi'a za ta rayu, amma kuma za ta zama to kuma ta saba da yadda aka santa. Haka suka dinga tafiya na ga har zuwa wajen shekara ta 728, a lokacin sai zamanto sun shiga bacci, ba sake farfadowa ba sai lokacin da daular Safawiya ta zo a nan Iran, wacce ita ce kusan ta shi'antar da Iran ƙarfi da yaji. Da Iran sunna ne, akwai malaman Ahlus sunna da yan Iran ne, irin Tabari, irin Ibn Majah, da yan can ne, asalin su da yan can ne. To amma zuwan daular Safawiya ƙarfi shi ma wasu dalilai sai ya sa to kuma shi sai shi'antar da Iran da Azerbaijan. Azerbaijan har yau ita ma ƙasa ce ta Shi'a, wanda mutane ma da yawa ma ba su sani ba, tun da tsarin mulkin tsari ne na Almaniya, shi yasa ba san wannan ba. To daga baya bayan Safawiyin sun mutu, to sai zama to shi'ancin shi ma ya sake bacci, don babu wata daula wacce take da aƙidar yaɗa shi, duk da cewa daulolin da aka samu a baya, Kaja, Afshariya, Zindiya, Aka zo kan Qajariya, dukansu duk dauloli ne na Shi'a, amma kuma ba su damu da Shi'ancin ba. Har aka zo kan daular Bahlawiya, wani Muhammad Rida, wani Rida Shah a lokacin, shi wani soja ne a lokacin, yayi wa sarkin Qajariyin juyin mulki. To daga nan, wanda shi kuma abokin Ataturk ne a lokacin, to sai kasance shi ma din ya bi sahu irin na Ataturk, ƙoƙarin ya ga ya tagribin Iran. Domin a lokacin ko da dai Iran Shi'a ce, amma dai akalla dai akwai hijabi, zaka akwai hijabi, suna sallolin su irin nasu dai, suna menene, akwai dai abin dai addinin dai. To shi kuma sai zo kuma yake kuma ƙoƙarin ya ga ya kawar da addini, ya mai da ƙasar Iran din ta zama to kamar wani yanki na Turai. Bai ina ga zuwa wajen 1940s, yaƙin duniya na biyu, sakamakon yana da alaka da Hitler, hakan sai ta sa ƙasashen ƙasar Faransa da Rasha, a ƙasar Ingila da Rasha, tunda su ne suke da tasiri a Iran a lokacin, suka tirsasa shi, sai ya sauka daga kan mulkin, sai aka ɗauko ɗansa Muhammad. Muhammad shi ma ya zo ɗora daga inda baban sai ya kuma ya ma fi shi ma sosai. Ya zamanto ma a lokacin ma har ma Amerika ma suna ma ganin sa ma cewa da shi da Isra'ila su ne kamar irin 'yan sandan yankin Gabas ta Tsakiya. Ya zamanto irin lalatar da ake da wannan ya ma wuce sosai, ya ma wuce da ake tunani a nan Iran din a lokacin. Hatta ma irin ma kamfanonin ma fina-finan batsa ma da yawan su ma duka can ne ma headquarters a lokacin. Ba za ka gani ko a yau kama nemi hotunan Iran lokacin Sha, za ka ga hotuna ne kai ka ci ƙasar Turai ce a lokacin da wannan. To shi kuma Khomeini kuma a lokacin kuma daman shi wancan ana yana mulkin kama karya, shi kuma Khomeini a lokacin ya dan tasi ya kakkaranta wasu abubuwa na Ahlus Sunna, sannan kuma ya ga kuma irin yadda irin ake ta ƙoƙarin a ga cewa an kawo mulki na shari'a da na wannan. To amma su a Shi'a babu irin wannan, tunda su wajibi ne, dole ne su jira imam. Hakan ta sa ya ga cewa to kuma dole to shi ma a zo a yi wani motsi da Shi'a a kafa daular, wanda ya zo ya kawo nazariyar wilayatul faqih, cewa za a iya samun faqihi wanda zai iya wakiltar imam, wanda shine kawo wannan biɗa a Shi'ance. Kusan akwai wani rubutu da na taɓa, yana da kamanceceniya, motsin da Khomeini yana da kamanceceniya da motsin da Hizl ya wanda muka faɗe shi a baya. Dukkaninsu sun samu mu'arada daga wurin malamansu, kuma dukkaninsu sun yi nasarar kafa daula da wannan. A ƙarshe dai shine dai ya farfaɗo da Shi'anci, wanda dalilinsa ya zama to Shi'anci har ma ya ma zo ne ma nan ma Najeriya, domin a da Shi'anci yawanci a iya wannan yankin da yake Iran, sai Iraki, sai kuma ɗan yankin Lebanon haka, da kuma ɗan wani yanki na ma Kuwait. Amma kuma motsin da ya to kuma sai zama to kuma ya kawo wannan. Sai wannan shine da kusan dai abin mai muhimmi na ƙarshe. Akwai asbabu du'afil muslimin, da dalilan da yasa musulmai suka rauni, ga suna: nisantar gaskiyar, nisantar hakikanin musulunci, yaduwar biɗa, yaduwar jahilci da makamantansu. Sai kuma khatima, wanda a ciki nake maganar cewa ni hanyoyin canjin hanyoyi ne wanda wannan batu tambaya ce mai sauƙi, amma kuma an ta ƙoƙarin a ga amsa ta, wanda wannan amsar amsa ce mai girma sosai. Kawai ni dai wanda ni ba zan shiga cikin wannan hanyoyin canji ba, ya kamata a mai wannan. Amma dai abin da dai na sani dai nake imani da shi shine dai cewa canji dai yanki zuwa wani yanki yana da bambanci, kuma kowane mutum yana da akwai dauri, akwai rawar da zai iya taka wajen kawo canji daga ɓangaren da yake. Don haka kowa sai duba ya ga ɓangaren da yake da kuma ƙoƙarinsa, ya ga cewa ya fara ƙoƙarin kawo canji ta wannan ɓangaren da ma yake, domin kullum muyassaru lima khuliqa lahu. To wannan dai shine dai a taƙaice. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Gaskiya ba mu san tarihi ba. Ina gani a fuskokinmu, ba fuskokinku ba, hannu ma ta fuskar. Abinda Malam Abdurrahman ya faɗa, ƙarni biyu ba wasa ba ne. Ya fara daga kimanin 1800, ƙarni na 19 kenan, da kuma 1900, ƙarni na 20 kenan. Amma an shigo 2000 ta wasu fuskokin, kamar da muka rubuta mu da har zuwa 2000 muke so a yi wannan bayani.
Lokaci ba zai bayar.
Lokacin ba zai isa ba, amma dai manyan abubuwan da aka yi a wannan lokutan ya faɗi su. A gurguje, abin na ɗan rubuta ya yi mana ta'asilin tarihi a shari'a a nasin Ƙur'ani da hadisi. Ya kawo wata aya da in ba mutum ya yi nazari ba, hankalin ba zai ga kanta ba, inda Sa'adi rahimahullah ke cewa faɗin Allah ta'ala ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan muslima, ishara ce zuwa ga muhimmancin ilimin tarihi. Sai ka je ka duba a gani tafsirin Nasiruddin Sa'di, a ciki ya kai wannan magana. Ƙarni na 19, abinda Malam Abdurrahman ya fara faɗi a ciki, abin da suka faru manya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, abubuwa guda biyar ya faɗa. Abubuwa guda biyar ya faɗa masu muhimmanci a ƙarni na 19, daga 1800 zuwa 19. Abu na farko da ya faɗa shine raunin daula Usmaniya, daular da muke da ita lokacin guda ɗaya ta musulunci ta ƙarshe, A wannan lokacin ta yi rugu-rugu, ta yi rauni. Ya ba da misali ta yadda da ƙarshe masu koma su ma sun zama kamar Turawa. Ba musuluncin, sai zai su kwaikwayi Turawa, Turawa za su yi musu training ɗin sojojinsu da komai da komai da sauransu. Abu na biyu, ya faɗi wani yaƙi da Faransa ta kawo ƙasar Masar. Napoleon ya zo ya shiga ƙasashen, ya yi wani abu, shi ba da mulkin mallaka ba ne ba, amma dai ya kawo yaƙi, ya yi ƙoƙari ya canza abubuwa, har ma shi saboda rauninsa, rashin cin nasararsa, yake da shi ma ya musulunta don ya samu sajewa da mutane. Bai samu nasara ba, amma ya yi canje-canje masu tasiri a Masar. Abu na uku, sai daular Muhammad Ali. Muhammad Ali Basha ya yi tasiri matuƙa shi a Masar, ya yi ɓanna matuƙa, ya yi yahudanci, ya kuma zagaye duk ƙasashen nan kewayen, ba Masar kawai ba, duk kusan su zauna ƙarƙashinsa. Ya faɗi abubuwa da yi masu tasiri. Kalmar ta je hankali na a wajen ce kusan shi ya kawo tsarin modern state. Modern state, ya yi mana bayani mai tsawo in hankalin mu ya kai kan modern state. Abinda muke ci kenan a yanzu, gwamnati ta riƙe maƙyangyama komai, komai a hannun gwamnati yake. Saka su ne masu karantarwa, su ne masu ba da aiki, su ne masu ilimi, su ne masu tattalin arziki, su ne masu sayar da suka yi da ku. Duk wanda ya samu ya ɗare a sama, sayar da ya da ku. Da kafin wannan lokacin, in gwamnati ta riƙe wani ɓangare na harkar defense na ƙasashe da ƙasashen waje, amma abubuwa na gida kamar ilimi, kamar harkar alƙalanci, kamar harkar da'awa, a hannun mutane take. Har ma mutane sa ɗan makamai a hannunsu ɗan gwargwado na kare kai a kowane tsarin. Saboda in an yi juyin mulki, can sama su kaɗai abin take shafa, talakawa a gari ba wanda zai taɓa su, su ma suna nasu ɗan shirin gwargwado, ana rayuwa, kuma akwai alƙalanci, akwai hukuma da komai, amma ba irin na mamaya ba irin na yanzu. Muhammad Ali shi ya kawo wannan musibar a ƙasashen musulmi. Ya yi magana akan muhimmancin Masar da Sham gaba ɗaya, kuma su ne zuciyar ƙasar musulmi. Sa Muhammad Ali ya yi tasiri, ya yi ɓanna, kuma bai tsaya nan ba, sai da ya kai har Saudiya, sai da ya yi tasiri akan ƙasar Saudiya, wasu abubuwa na ɓanna, ya ruguza daula ta farko ta Muhammad ibn Abdul Wahab a wancan zamani. Wanzu ba shi Muhammad din ba, ‘'ya'yansa ko jikokinsa aka yi abu. Ya yi maganar kafa ƙungiyar Zionism, as-sahiyoniyyar alamiya, a lokacin aka fata. Mafiya da kurin ta Yahudawa, mafiyan Yahudawa, wadda ita ce ta kafa Isra'ila a ƙarshen al'amari. Sai kuma abu na guda ɗaya na alheri da za a gan shi a fili a wannan ƙarnin shine kafa daular Usman Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama. Ƙarni na 20 ya fara da cewa an cire sarkin musulmi mai ƙarfi da ya rage daular Usmaniya, shine Sultan Abdulhamid Sani. Ya ji jiki a lokacin Hammadi aka cire shi, kuma shine kaɗai wanda ya ɗan balance tsakanin turancin da aka jefa ƙasar da rauninta da kuma ɗan kare musulunci da sauran abubuwa, amma dai aka ci nasara aka tumɓuke shi a lokacin wannan. Bayan nan kada aka yi mulkin, aka yi yaƙin duniya na farko, wanda ya canza abubuwa da yawa, ya faɗi abubuwa da yawa ƙarshen mulkin duniya a yaƙin duniya na farko. Sai kuma aka cire khalifanci gaba ɗaya, aka soke khalifa, ba sauran khalifa. Daga nan ne aka samu ƙungiyoyin musulunci suka fara ainihin fitowa don su ga sun kare ɗan abin da ya rage, tunda an babu daula, to mu ne substitute, mu ne alternative, bar mu kare wa musulmi abubuwan da su iya, duk da ke kowa da irin fahimtarsa da daidai da kurakurai a ciki, ya ishara zuwa ga wannan abu. Sannan ya maganar daga nan yaƙin duniya na biyu ya zo 1930 wani abu cika shigo 1935, a lokacin da duniya ake wannan abu, shi ma ya zo da nasa matsalar. Sai kuma rikicewar Palestine. Bayan an kawo Yahudawa, Larabawa sun ɗan nuna ɗan tarzoma, ba su yadda ba, suka ɗan yaƙi Isra'ila. Isra'ila ta ladabtar da su, ta ladabtar da su, ta fi ƙarfinsu, ta yi musu kace-kace. To wannan ya jawo sahwa islamiyya a jere. Da aka ji jiki da ana ganin Abdul Nasir shine Allah da ba wanda zai taba shi, astaghfirullah, a wajensu. Da Malam Abdul Nasir shi ke Sayyid Qutb a wannan lokacin, shi ya kama manya-manya masu da'awa a Masar da ya daddaure su. Abubuwa da suka faru. To da aka zo kan wannan gabar, sai jama'a su suka dan farga, ashe ma dai wannan abin ciki duk shirme ne, barin koma kan musulunci. Shi aka samu sawa, ake sa dan kwali, ake sa hijabi, ake raya masallatai, ake azumcin da Alhamis da sauransu. Sai kuma ya kawo makamanciyar sahawa islamiyya da aka samu a ƙasar sunna, sai kuma aka samu sahawa ta yan Shi'a, har Khomeini ya iya juyin juya hali a Iran.
A 1978 nake jin ko 1979 ya kafa daular Shi'a, wacce ta kawo wani nau'i na canji a wannan ƙasa. Allah saka Malam Abdulrahman da alkhairi. Lallai wannan da'awa ce babba cewa a karanta tarihi, musamman namu na wannan tsokin. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu sani don mai kidarsa. Wasu kalmomin da yake faɗa da ƙasashen da yake faɗa duk ba yaran mu ba ne ba. Haka muna buƙatar mu karkaɗe kundin mu koma makaranta. Allah ya saka Malam Abdulrahman da alkhairi. Akwai tambayoyi, ina so in ma baka tambaya baka kirkira a ƙasa. Za mu ba da wata awa ɗaya nan gaba. Muna fatan in fefa ta biyu ta ƙare, za mu haɗa su malaman su biyu su amsa tambayoyi insha Allah ta'ala.